بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke biye da mu a cikin wannan shiri na majalisin malamai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukan nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda kuma yake zuwa muku a kowace ranar Alhamis ƙarfe 9 na dare zuwa 11, a kuma maimaita shi washe gari ranar Juma'a ƙarfe 6:30 na safiya zuwa 8:30 daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shiri ne kuma wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su karantar da mu addininmu na Musulunci, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai wanda zai amfane mu duniyarmu da kuma lahiranmu. Su ma waɗannan maluma waɗanda muke gayyata lokaci bayan lokaci, sannan kuma ba sa gajiyawa da gayyatar mu, Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Shirin majalisun malamai shiri ne wanda har kullum mukan ba shi fassarar makaranta, domin shiri ne wanda yake karantar da mai kallo da saurare, sannan a lokaci guda kuma ya ba mai kallo da sauraren wata dama ta yi masa tambaya, ta yin tambaya ga shi malamin da ya masa karatu. Don haka a yau ma bai canza ba, insha Allahu ta'ala. Malam zai mana karatu, sannan kuma za a ba da dama ta yin tambayoyi kamar yadda muka saba. Yau ma kamar kullum, Alhamis 12 ga watan Jumada Thani, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 5 ga watan Janairu, wato watan ɗaya a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka kamar yadda aka saba daga bakin malumanmu. A inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda suke zaune a wannan gari namu na Kaduna, ɗaya daga cikin limamai da ke ba da sallah a masallatayyanmu na Juma'a, ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke da ƙoƙarin karantar da bayan Allah a halƙoƙi nasu a wurare daban-daban, ɗaya daga cikin malamai masu da'awa kuma ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda suka yi karatu a jami'ar Musulunci ta Madina, a Sheikh Imam Ibrahim Adam Almadani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, lafiya galau. Alhamdulillah, sun yi gashi nan kuma ana karatu. Allahumma amin.
Alhamdulillah.
Allahumma amin.
Malam shine wanda za mu kasance tare da shi a yau insha Allah ta'ala tsawon awa 2 da yardar Allah, a inda kuma malam zai mana karatu akan matashiyar zaman namu na yau, ko kuma maudu'in shirin namu na yau, wato wanda muka sa ma suna addini da al'ada. Addini da al'ada shine matashiyar wannan zama namu na yau insha Allah ta'ala.
A cikin karatun da malam zai yi mana, zai ɗauko mana abubuwa guda uku, waɗanda kowanne daga cikinsu malam zai fitar mana karantarwar addini a cikinsu, sannan kuma ya karantar da mu al'adun da suke cikinsu, sannan kuma ya gaya mana matsayin al'adun da suke cikin waɗannan abubuwa na ibada. Waɗannan al'adu dole ne sai an yi su, wajibabbu ne ko wajibi ne dole sai an yi su, ko kuwa a'a ba dole ba ne? Sannan me shari'a ta ce game da rashin aiwatar da su? Akwai laifi idan ba a yi su ba? Sannan idan mutum ya bar su da gangan shi ma akwai laifi? Waɗannan abubuwa guda uku su ne aure, mutuwa da kuma suna. A cikin abin da ya shafi a hidindimu na aure, tun daga neman aure har zuwa aiwatar da auren, lokacin yinsa, ƙa'idojin yinsa da wurin yinsa, akwai abubuwa da yawa na al'ada wanda suka shiga ciki. Shi aure addini ne, amma kuma a kewaye da shi akwai al'adun da muke son wannan karatu ya fitar mana da matsayinsu. Waɗannan al'adu sukan kai ga wahalar da wasu daga cikin ma'aurata. Wasu al'adun suna wahalar da namiji, wasu al'adun kuma suna wahalar da ita kanta mace. Don haka muke fatan wannan karatu na malam zai yi mana ƙoƙarin fitar da al'adun da suka cuɗanya da addini a cikin al'amarin aure. Sannan kuma idan da lokaci, malam zai tsallaka ya fitar mana da al'adun da suka cuɗanya a cikin abin da ya shafi mutuwa lokacin da Allah ta'ala ya sa aka samu rashi a cikin al'ummar musulmi. Sannan abu na uku shine malam ya fitar mana da al'adun da suka cuɗanya da abin da ya shafi suna. An yi maka haihuwa, kana da buƙatar ka ambaci abin da Allah ta'ala ya baka na haihuwa da sunansa. Akwai abin da shari'a ta karantar da kai, sannan kuma akwai abin da al'ada ita ma ta zo ta shiga a cikin wannan al'amari na suna. Don haka waɗannan su ne abubuwa guda uku da malam zai kalle su a mahanga ta shari'a ya kuma fitar da al'adun da suka shiga ciki waɗanda suke wahalar da al'umma. Fatanmu shine waɗannan al'adu Allah ta'ala ya sa a rage su idan ba za a daina su dukansu ba, sannan kuma a riƙe abin da yake shine karantarwa a cikin addinin musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da malam zai dakata. Karamakallahu, bismillah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحكيم الخالق العظيم الحليم الصادق الكريم الرحيم الرازق، رفع السبع الطرائق بدون عمد ولا ألائق، وثبت الأرض بالجبال الشواهق، خلق الإنسان من ماء دافق، وألزمه بالشرائع لوصل الألائق، وسامحه عن الخطأ والنسيان فيما لا يوافق. أحمده ما سكت ساكت ونطق ناطق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بياك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda cikin hikimarsa da baiwarsa da kyautayinsa ya ba mu dama da datar da mu sake haɗuwa a wannan babbar jami'a, jami'ar DITV da kuma Alheri Radio a wannan babban birni na jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, a wannan rana ta Alhamis 12 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta farin jakada ɗan Amina ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekaru 44 daidai bayan 1400 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma hakan ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda ka gabatar, Malam Abdulrahman, hakika wannan guri ne, bigire ne da muke haɗuwa, muke ƙaruwa da juna, ko dai daga malumanmu a cikin gida ko kuma wato daga ɗalibai irina almajirai ko kuma manyan malumanmu daga maƙota na jihar Kaduna, wani lokaci ma har daga wasu ƙasashe. Na san cewa wannan jami'a ta DITV Tana gayyato maluma daban-daban kuma ta ma gayyato. To sai dai mai fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko daga mu da katar da aiki da abin da malumanmu suke karantar da mu.
Amin.
Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya sanya albarka cikin wannan zama da za mu yi, ya kuma ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu ji.
Amin. Amin.
Abubuwa da wannan kafa take yi na yaɗa addini da wayar da kan al'umma ba dare ba rana da dukkanin shirye-shirye da suke yi, muna musu addu'a tun daga sama har ƙasa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ciyar da wannan gida gaba.
Amin.
Allah ya ɗaukaka shi ya kuma kare shi daga dukkan sharri.
Amin.
Alhamdulillah, Malam Abdulrahman, haƙiƙa wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yana da faɗi, faɗin gaske ƙwarai ƙwarai, sai kuma gashi an masa ƙafafu guda uku. Dan kowane ɗaya a ciki yana da faɗin gaske wanda kamata ya ma a samu gingime malami ya zauna ya tattauna maudu'in ba ni ba.
Lokaci ya ba da dama. Na'am. Karamakallah.
To kuma sai gashi an zo an same ni ɗan titiɓiri da ni, kuma sa'an nan sai aka ce gaba ɗaya ukun duka ni ne zan yi su.
Karamakallah. An haɗa an miƙa maka su.
To ala kulli halin dai muna cewa Allah Madaukakin Sarki ya mana dacewa, ya kama mana.
Amin.
Kuma idan muka lura da tsarin shirin, kasantuwar karatun ƙila na awa ɗaya ko wani abu mai kama da haka, za ka ga cewa duka kowanne sai dai mu ɗan taɓa shi.
Na'am. Na'am.
Abin da ake cewa hatsin bara. Amma wannan hatsin namu zai taƙaita ne akan waɗannan ababai guda uku da ka ambata: abin da ya shafi aure, abin da ya shafi wato mutuwa, abin da ya shafi suna.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. To za mu fara da aure.
Na'am.
Malam Abdulrahman, shi aure farko ya kamata mu san cewa aure sunna ce ta ainihin wato annabawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi, ya kuma sa shi suke yi, mabiyansu ma suna yi.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Haƙiƙa mun aiko da manzanni gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sanya musu mata, kuma mun sanya musu zuri'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda suna yin aure, suna hayayyafa. Hakanan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi aure shi ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan muka kalli annabinmu a matsayinsa na annabin ƙarshe, a matsayinmu na waɗanda muke jama'a na al'ummarsa, shin wannan auren yana da wani asali? Eh, yana da asali banda Alƙur'ani. Ma'ana Annabi sallama ya zo da musulunci ya samu Larabawa suna yin aure tun a jahiliya.
Na'am.
Akwai auratayya, akwai auratayya. Kuma malamai suna cewa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ruwan ɗufana da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu gaba ɗaya, an halakar da duk duniya ne.
Na'am.
In banda adadin mutanen da suka shiga wannan kwale-kwale na jirgin ruwan da ya sassaƙa da hannunsa, su ne kawai suka tsira. To kuma su ne suka ci gaba da hayayyafa, suna ta hayayyafa, suna auratayya, aka samar da tsatso da wanzuwar ɗan adam a bayan ƙasa. To saboda haka a jahiliya ma akwai auratayya da yawa. Addinin musulunci ya zo ya same su suna auratayya kusan kala bakwai ko takwas.
Na'am.
Kuma da ya zo sai ya yi tankaɗe da rairaya. Da ya tankaɗe da rairaya ya cire zare da abawa, aka cire tsakuwa aka bar tsaba, aka cire dukkan wani irin nau'in aure wanda ya ci karo da ainihin wato karantarwa ta addini, wanda bai dace da wannan addini ba, wato addinin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka watsar da su, aka dakatar da su. Waɗanda aka riga aka yi a baya aka ja kunne, aka shata layi cewa kada a sake yin irinsu.
Na'am.
Yanzu an hana. Allah ya tabbatar da wanda zai tabbatar a ciki. Ala sabilil misal, na daga cikin aurarrakin da Annabi sallama ya zo ya samu suna aikata shi shine akwai zawajul bagaya, wato aure na karuwanci.
Na'am. Na'am.
Eh, wato mace idan ta tashi aure za ta zamanto karuwa, ta yadda kowane namiji zai riƙa shiga wurinta yana saduwa da ita. Kamar yadda kake ganin gidaddaji akan yi a da a wasu lokuta a irin waɗannan garuruwa namu.
Na'am.
Mace ta zo ta kama ɗaki ta zauna, waɗansu mutane suna zuwa wurinta suna biyan ta waɗansu ‘yan kuɗaɗe da rahima ma'adudatin, suna yin zina da ita, suna ba ta kuɗi. To a wannan lokacin suna yin irin wannan. To idan cikinta ya bayyana cewa ta ɗauki ciki daga wajen ɗaya a cikin wa'innan, ita ɗin da ta san cewa Wanan nan da ya kwanta da ni cikin nan nasa ne.
Na'am.
To ita ce za ta zo ta ainihin gaya masa cewa wannan alaƙa da ke tsakanina da kai ga rabo ya samu, saboda haka kai ne uban wannan yaro, sai a ɗaura musu aure tare, ta zama matarsa, sai ta dakatar da wancan karuwancin.
Na'am. Daga lokacin ba wanda zai ƙara zuwa.
Daga lokacin kuma shikenan ta riga ta samu miji, sai a yi musu aure tare da shi.
Na'am.
Addinin musulunci ya soke irin wannan aure.
Na'am.
Domin akwai wato matsaloli da yawa a kowane aure da za mu ambata addini ya soke, za akwai yana da matsaloli da yawa a cikinsa.
Na'am.
Yawa, to tunda ba majal ba ne na a faɗaɗo su, kawai dai muna so mu ji irin auratayyan ne.
Na'am.
So sannan akwai zawajin rahat.
Na'am.
Shi kuma zawajin rahat yana da kama da na farko.
Na'am.
Shi wannan za a samu adadin mutane kamar mutum uku, huɗu, biyar, har sama da haka ma, har 10 su yi tarayya wajen kwanciya da mace, ba a lokaci ɗaya ba, lokuta mabambanta.
Na'am. Daban-daban.
Wannan ya je gurinta, wannan ma ya je wurinta, wannan ma ya je wurinta. Idan cikinta ya bayyana ta samu ciki, to za a jira ne har sai ta haihu.
Na'am.
Ita kuma daga lokacin da ta haihu sai a kira wani mutum da ake ce maƙafa.
Na'am.
Wato wasu mutane ne da Allah yake ba su wani ilimi na ƙiyafa, wato ilimin gane halitta na ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Wato wani irin DNI ne ake yi tun na zamanin da, wanda Allah ke sanar da mutane irin wannan.
Tun a wancan lokacin. Allahu Akbar.
Eh, ba na wannan na zamani ba ne, shi wannan halitta ce Allah sai ya baka natural ilimi ka iya gane kaza da kaza.
Na'am. Na'am.
Misali sai su ga wato sahu na dabba a daji, ce wannan sahun raƙumi ne, raƙumin nan kuma namiji ne, sannan yana da ido ɗaya, ko a bai da ido ɗaya, ido ɗayansa na ɓangare kaza bai gani ko kaza. Ko kuma kafa kawai za su gani sahun ƙafarsa.
Daga kawai ƙafansa. Allahu Akbar.
Ko su ga sahu a daji na mutum su ce wannan sahun mace ce mai ciki wata 6, kuma in aka bincika za a ga wannan. To akan gano irin wannan. Ya faru da Annabi sallama lokacin da yake ƙarami, da Abdul Muttalib ya kai shi Ka'aba suka tafi.
Na'am.
Masu irin wannan ilimi na ƙiyafa suka ga Abdul Muttalib da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke tambayan shi wane ne wannan yaron aurenka? Sai ya ce ɗana ne.
Na'am.
Ɗanka ne? Sai ya ce ɗana ne. Suka ce to lallai ka kula da shi, ka ba shi kulawa, domin mun ga cewa babu wanda ƙafarsa ta yi kama daidai da daidai da wannan ƙafar ta maƙamu Ibrahim sama da wannan ɗan naka. Ƙafar manzon Allah ta yi kama daidai wa daidai da ƙafar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da take maƙamu Ibrahim.
Allah. Allah.
So muna ganin wannan yaron naka akwai wani al'amari babba da zai faru da shi, yana da wani sirri a ɓoye tattare da shi.
Allah.
Haka suka gaya wa Abdul Muttalib.
Na'am.
So kaga wannan ilimi ne, kuma Annabi ya tabbatar wa sahabbansa da wannan lokacin da aka yi mi'raji, ya dawo ya ce na ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana zaune a jikin Ka'aba. A saman kuma haka ya fara, ya ce ban ga wanda ya kama da ɗan uwanku sama da shi ba, ko ɗan uwanku ya kama da wani sama da shi wannan Annabi Ibrahim ɗin.
Allahu Allah. Allah.
Bana ya yi kama da shi da Annabi Ibrahim da Annabi Sallama kamar an tsaga kara. To wannan mata, Malam Abdulrahman, idan cikinta ya kai lokacin da ta haihu, ta haihu, sai a kira ƙafa.
Sai a kira wasu.
Shi ƙafa kuma za a gayyato dukkan waɗannan mazaje da suka yi tarayya wajen kwanciya da wannan mata.
Na'am.
Saboda haka idan suka zo suka zauna, ko ba wanda ya sai takhallufi ya ƙi zuwa, kowa sai ya zo.
Na'am. Kowa sai ya zo.
In su biyar ne, in su kaza, haka za su zauna su yi zuru zuru, kowa ya san cewa ya aikata masha'a da wannan mata. Saboda haka shi ƙafa zai kalli jaririn nan kallo na ƙurilla, kallo na ilimi da wannan abu da Allah ya ba su, su kalli yaron, su kalli kafafunsa da hancinsa da kunnensa, su shashafa inda za su zaba su kalla. Sai kuma su koma su kalli waɗannan mazaje ɗaya bayan ɗaya. Kowa a kalle shi kawai sai su ce wane ne baban shi.
Allahu Akbar.
Za su fitar da baban sai su gano wala Allah ta hancin ne, wala Allah ta idanun ne, ko ta ina ne su suka san ne, wallahu a'lam.
Na'am.
Shikenan kuma dole shi yanzu ba shi da ja. Shikenan ita ce matarsa, da shi za a ɗaura musu aure, ta zama matarsa. Su kuma wancan an sallame su.
Su nasu Su nasu DNA ɗin kenan.
Su shine nasu DNA ɗin.
Allahu Akbar.
Ka ji al'amarin yadda yake. So bayan wannan zawajin rahad kuma suna da aure da ake cewa zawajil adl.
Na uku.
Shine tsare mace kar ta je ta yi aure, sai dai shi ya riƙa kwanciya da ita, ko an ɗaura aure ko ba a yi ba, ko kuma ya bata dama ta je ta kwanta da wani ta riƙa kawo masa kuɗi, tana karuwanci.
Na'am.
Sannan suna zawajin shigar. Wannan zawajin shigar ɗin shine abin da ake wani aure kamar a iya ce mai trade by barter ne.
Na'am.
Ma'ana ka bani in baka, bani baki in baka manda. Mutum na da yarsa ya ɗauke ta ya miƙa ma wani, shi ma wancan ɗin ya bashi tasa ir ba tare da sadaki a tsakaninsu ba.
An yi musanya.
Eh, musanya kawai.
Na'am.
Ka bani taka in baka tawa. Ba wani sadaki ba komai.
Na'am.
Musulunci shi ma ya ruguza wannan aure.
Sannan na daga cikin auren da suke yi shine aure na nikah nisa al'aba, auren matar uba. Idan mutum ya mutu yana da 'ya'ya maza, to cikin matansa da ya bari, to wani a cikin 'ya'yansa ko babban kawai sai ya ɗauki tsimmansa, wannan rawanin da suke ɗaura akan shimak ɗin nan ko rawanin, kawai sai ya ɗaura akan ta, yayi bukin ɗinta kenan. So daga lokacin ba wani kuma wanda zai zo ya ce shi zai kama ta, ya ta zama tashi.
Matan mahaifinsa.
Matan mahaifinsa kawai sai ya aure ta, ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa wadda ba ita ta haife shi ba.
Na'am.
Shi ma kuma bai hana wani a cikin 'ya'yan ya je ya ɗauki maman shi.
Na'am.
To Allah ta'ala shi ma sai ya zo ya hana wannan.
Na'am.
Har ma ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Kar ku auri abin da iyayenku suka aura daga cikin mata sai abin da ya shuɗe a baya farko kafin zuwan musulunci, wannan an riga an ɗaga muku kafa, babu laifi. Kar a sake maimaitawa.
Na'am.
So suna irin wannan aure. Bayan nan kuma suna zawajul khadan, wato aure na masoyiya, wato lover kenan, ka samu wata ita ce masoyiyarka ka ajiye ta a ɗakin ka ko a gidansu, kai kaɗai kake zuwa kana kwanciya da ita har sai lokacin da cikinta ya bayyana kawai sannan ɗaura muku aure. Wannan ba za ta kula kowa ba. Suna cewa wai dukkan laifin da bai bayyana ba to ba laifi ba ne, tunda ba kowa ya san ana wannan laifin ba, kai kaɗai ne daga kai sai ita kuke kawai, to su suna ganin daidai ne.
Ba matsala.
To shine sa ma Allah ta'ala ya ce ya halatta ma'aure 'yan mata ko mata muhsanatin ghaira musafihatin, ba mazinata ba, wala muttakhidati akhdan, ba waɗanda suke riƙan masoya a gefe, tana da wani side lover ɗinta ko side chick ake cewa ko side lover ne, in mace ce haka, in namijin ne ma ga yadda yake ɗauka.
Na'am. Na'am.
Saboda haka addinin musulunci nan ma ya soke shi gaba ɗaya.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan akwai wani ɗaurin aure da ya zo yanzu da ake ce masa zawajul misyar.
Na'am.
Shi wannan a zamanin nan aka same shi, musamman ƙasashen Larabawa su suke irin wannan auren.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
So shi kuma ya yi kama da wani aure da shi ma ya bayyana kwanan nan ba daɗewa a ƙasarmu nan Najeriya, a wani yanki daga cikin jihohin arewaci, na aure mace ba tare da wadda take gida ta san da waccan da aka aura din ba.
Na'am.
Sai dai a riƙa zuwa mata da rana ko a riƙa zuwa mata da daddare.
Ba a Ba a gaya mata gida.
Ba a gaya mata gida, saboda ta gida za ta tada hankalinta, za ta yi rikici, za ta yi abubuwa na tashin hankali. Saboda haka kawai sai a ɓoye mata, sai waccan ita ta yadda cewa ka ringa zuwa gurina kawai da rana kaɗai. So shi zai yi sallama da matarsa ya tafi aiki ko kasuwa, amma ya tafi wurin matarsa ne.
Subhanallah.
Yana da mata a waje. Ko kuma ya nuna mata zai tafiya, ita ta biyun Eh, ta sani, amma ta farko bata san cewa akwai wata ba.
Ita ta biyun kenan, ta sani. Amma ta farkon bata sani. Na'am.
So shi misyar ɗin kawai wai mata ce ta tafiya.
Na'am.
Daga asair ne, za ka yi tafiya Malam Abubakar daga nan zuwa Kano, to ka yi sallama da matarka, to ita wannan daurin matarka wancan ta zo da ita za ku yi tafiya. A kuna mota za ku yi tafiya zuwa Kano, zuwa Bauchi, zuwa Maiduguri, wannan kuma matarka ce da aure da komai.
Ita matar tafiya ce.
Eh.
To ita gidan ba a tafiya da ita kenan.
To duka irin wayannan abubuwa suna nan, kaga wasu al'adu ne suka shigo, sai suka mu yanzu al'adu ne sababbi wa'annan guda biyu suka shigo mana. To waɗancan suna nan. To daga cikin abin da addinin musulunci ya zo ya samu akwai auren nan namu na musulunci. Shine a nemi auren mace a wurin waliyanta. Wakilan miji su je su nemi aure, a ba su da izini da sadaki da komai, a ɗaura aure da siga da duk waɗannan abubuwan addinin musulunci ya same sai ya tabbatar da wannan. Amma duka waɗancan sai aka ruguza su saboda sun saba. Idan ka kalli wasu abubuwa ɗaya zuwa biyu can sai ka ga nan ya ci karo da addini saboda wani dalili wanda na ce ba sai mun faɗaɗa shi ba. So addinin musulunci ya zo ya samu waɗannan. So saboda haka aka zo aka tabbatar mana da wannan a musulunci. To shi wannan auratayya ɗin na musulunci yana da ƙa'idoji, yana da sharaɗai, yana da ainihin wato ababe da ya kamata a kalla da rukunai waɗanda yake mafi ƙaranci waɗannan ababe sharaɗansa su ne waɗannan guda biyar da aka sani. A samu mahalli, mahalli kuma ba ina nufin gida da za a zauna ba, a'a mahallin matar da mijin, da su ne mahalli. Saboda haka ba a zuwa yanzu a ce ga Malam Abdulrahman zai yi aure ba matar, ina matar ba a santa ba. Ga malama wance za ta aure miji, ina mijin ba a san waye mijin ba. Saboda haka dole a samu mahal, wato ana ce masa mahal, wato da mijin da matan wanda a kansu ne ake auren. A samu wato siga na nema ka bani ni kuma in ce na baka kuma kai ka ce ka karɓa. Sannan a samu ambatan sadaki, sadaki dole ne a musulunci. Waɗannan abubuwan duka wajibai ne, ba a yin aure ba tare da sadaki ba. Za mu kalli wannan ɓaro-ɓaro hadisin da Annabi sallama wata mata ta zo cikin sahabbai ta kawo masa kanta. Ta ce gani na baka kaina. Da Annabi ya kalle ta tun daga ƙasan ƙafanta ya daga kai sama har ya kalle ta sama ya sunkuyar da kansa ya shiru.
Wani daga cikin sahabbai ya fahimci Annabi bai da ra'ayin wannan matan. Idan shi ma Annabi yana son abu mai kyau. Saboda haka sai ya ce, ya Rasulullah, ka auren mun da ita, ni yana son ta. Sai ce kawo sadaki. Ya ce bai da ko sisi. Me kake da shi? Ya ce ban da komai. A ƙarshe dai har ya ce masa yana da haddan wasu surori na Alƙur'ani. Annabi ya ce za ka iya kawo su da ka? Ya ce da ka zan iya kawo su. Ya ce to na baka aurenta akan abin da kake yi tare da shi na haddan Alƙur'anin nan, karanta da shi ne sadakin aure. So saboda haka ba a aure babu sadaki. Sa'an nan bayan nan a samu ainihin wato shaidu aƙalla mutum biyu. Yanzu Malam Abubakar, mu da muke cikin, Malam Abdulrahman, mu da muke cikin studiyon nan, mun isa mu ɗaura aure.
Mu biyu kawai.
A'a, mu da muke cikin studio da waɗanda suke gefen mu.
Na'am.
Masu kallon mu.
Na ji ka ce aƙalla mutum biyu.
Eh, ma'ana shaidun, abin da nake nufi mu ɗaura aure. Ma'ana za a samu mai badawa da mai karɓa da shaidun da kuma waliyin da wakilin. Duka za a samu. Kaga dukan mu ba mu da yawa ai. So amma mun isa adadin mu a ce mun ɗaura aure. So maganan a shelantar ko wani abu kaza, wani abu ne wanda addini ya zo da shi ya kuma halatta. A ya haɗa shi a shelantar da mutane a samu shaida, saboda kada gobe in ganka da mace kana tafiya da ita in ce kana riƙe matar da ba taka ba. Kada a ga mace tare da wani namiji a fara zargin ta cewa ko tana zina ne, a san cewa mijinta ne shi kuma a san cewa matarsa ce. So saboda haka addinin musulunci ya zo duka ya tabbatar da wannan aure da ake yin sa a shar'ance, kuma sai ya sa daga cikin hikimomin da ake auren akwai waccan da ne ishara a kanta, hifzun nasalil bashari, kiyaye tsatson ɗan adam ta hanyar auratayya, wanda inda ba dan shi ba da yanzu ɗan adam ya ƙare. Sannan abu na gaba shine na daga cikin hikimar shine qada'ul watar, wato biyan buƙata ta sha'awar da Allah ta'ala ya sanya gariza a jikin ɗan adam. Namiji yana buƙatan mace, mace tana buƙatan namiji. Ba za ta iya rayuwa ba babu namiji, kamar yadda namiji ba zai iya rayuwa ba babu mace. To ba za a zo a zama kamar dabbobi, namiji ya ga mace kawai a titi ya kama binta ba, mace ta ga namiji a titi ta kama bin shi. Akwai hanyoyi, shine aka shar'anta wannan auren. To wa'incan ababe da aka saka a shar'ance su ne abin da ake buƙata. Sadaki, an samu an biya sadaki, kaga a nan gurin wajibi ne ko rukuni ne daga cikin rukunin aure. Kuma sadakin nan aka ce cikakke ake so a ba da, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Ku ba mata sadakokinsu cikakke yadda aka ambata. In 20,000 ne 20,000, 50,000 50, 20, kar ai kwange. Shi yasa zaka ga idan aka zo ɗaurin aure akan ce ajalan ko na ƙadan ko menene na ƙadan. An fahimta? Idan ajalan ne to mun sha faɗa a rubuta da shaidu cewa wane zai biya sadakin nan lokaci kaza rana kaza. Kuma a riƙa tunatar da shi don saboda gudun rayuwa kar a zo a faɗa cikin wani yanayi wanda yake zai zamanto an cuci ita wannan baiwar Allah ba tare da an bata sadakinta ba. Allah ta'ala ya shirye da mu. So saboda haka Malam Abdulrahman, wayannan abubuwa da muka ambata a baya, duk abin da ya zama ba su ba ne, to su ne suke komawa zuwa ga al'ada. To al'adan nan kuma addini yana considering ɗinta ita ma. Ana cewa al'ada muhakkama. Ma'ana dukkan wata al'adar da za ta zo bata ci karo da addinin musulunci ba, bata ci karo da shari'a ba, mutane suke yin ta. To wannan ya halatta a yi bi ta gwargwadon yadda ta zo. Ma'ana mutane suna da dama su ce ba za su yi ba, dan ba addini ba ne ya zo da shi, kuma barinsa ma ya fi alkhairi. A'a, wata al'adan kuma sai ta zo kaga cewa a'a, ba barinta za a yi ba, idan ka ce a batta matsala ne za ka haifar da tashin hankali da rigingimu. To a lokacin sai a duba a ga menene maslaha, yin ne ko barin a yi ta ba tare da an tada wani hayaniya ba. Amma irin waɗannan abubuwa su kuma Malam Abdulrahman, karatu shi ke sa a waye, a gane, a kuma gyara irin waɗannan kurakurai na al'adu. Al'adun nan suna da yawa Malam Abdulrahman. Kuɗin gaisuwa Al'ada ce.
Al'ada ne?
Al'ada ce, ba wai addini ba ne. Ma'ana na gani ina so, ko kuɗin gaida iyaye ake cewa, ko kuɗin kakanni. Wasu wuraren ma za ga kuɗaɗe ne da yawa ake ambata, kuɗin wane, kuɗin wane, kuɗin wane. Kuma wannan kuɗin idan aka kawo kasa shi ake aka cancana shi, a kai ma wancan, a kai ma wancan, a kai ma wancan, a kai ma wancan, kowa ya san cewa wance an mata baiko, ko wance ta samu miji, ko wance kaza, ko wance kaza. Wannan ba sadaki ba ne. Bayan wannan kuɗin gaisuwa ana kuma kawo kayan sa rana. Wannan shi ma al'ada ne.
Ba addini ba ne.
Ba addini ba ne.
Kayan sa rana. Za ka samu cewa galibi waɗannan kaya da ake kawowa, wato gidan miji yake komawa. A asali dama ko ya koma gidan shi ko kai ya koma gidan shi, dama haƙƙinsa ne, shi ya kamata ya yi abu, shi miji. To amma sai aka mai da shi al'ada ta yadda shi ne zai kawo daga ɓangarensa. Shi ne kaga yanzu an zamanantar da abun, ba a karɓan kayan, sai a ce a kawo kuɗi. Shi kansa kuɗin ma da ake karɓa an saman ma angon maslaha ne. Dan in zai je ya siya, to kuma sai ya kashe abin da yake ya fi ƙarfin abin da aka karɓa a hannunsa.
Na'am. Zai fi samun sauƙi idan kuɗin ya ba da.
Zai fi samun sauƙi in kuɗi ya bayar. Wani lokaci kuma idan shi mai son ya burge ne, to sai kuma ya kashe sama da abin da ya ba da ma. Duk zai ya danganta da yanayin mutum. So kaga wannan al'ada ne. Baya daga cikin abin da yake shari'a. Kuma idan muka ce al'ada kenan, muna faɗin abubuwa ne fa wanda idan ba a yi su ba fa, ba wai aure ya lalace ba ne. Bai hana aure.
Aure na ginuwa ko
Aure yana ginuwa ko da su ko babu su.
Na'am.
Waɗancan ayo shi yasa muka fara ambata su, muka aje su a gefe. A samu sadaki da waɗannan shaidu da ainihin wato siga da muhalli. Wayannan abubuwan duk da za mu ambata, duk abin da baya cikin waɗancan gaba ɗaya kawai, ko da shi ko babu shi aure yana wanzuwa. Ko da shi ko babu shi aure yana wakana.
Na'am.
Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ake yi. So sai ya zamanto cewa kuma bayan an zo ɗaurin aure, zaka ga akwai abubuwa da akan yi na wato al'adu ne su ma. A ce kuɗin limamai, a ce kuɗin ainihin wato masu addu'a, ko kuɗin sarki, ko kuɗin dadduma, haka dai wasu abubuwa.
Shi ma kuɗin liman ba shari'a ba ne.
Gaba ɗaya To shari'a ba shari'a ba ce. Wane ne ya ce limami dan zai ɗaura aure sai an biya shi? Aiki ne aka yi fi sabilillah, amma in ka yi masa ihsani wannan ba laifi ba, amma ba a ce dole sai an biya kuɗin limamai ba. Wannan al'ada ce.
Na'am. To sweet da goro da ake rabawa fa?
Duka waɗannan abu ne na kawai ka tara mutane ka ba su wani abu na kamar tarban baƙi, shaida cewa an yi kaza. Wannan duka al'ada ne.
Na'am.
Za a iya ɗaura aure ko ruwan sha ba a bayar ba. Ina fata kana fahimta.
Na'am.
Amma tunda al'ada ce na ka tara mutane kamar baƙinka ne, ka ba su wani abu ka tarbe su. Lokacin da Annabi sallama ya aure, ya yi walima. Misali, kaga ai abu ne na murna ya same su. Ya aurar da yarsa, ya yi wali, waɗanda suke wurin aka ɗan babba su abin da aka ba su wasu shaida. Shikenan ana iya irin wannan. Amma a matsa cewa sai wani abu iri kaza. Yanzu ka kalli wani abu da yake shigo mana na idan za a yi aure, Malam Abdulrahman, sai an kama hall misali. Wannan hall ɗin da ake kama kuɗi ne masu yawan gaske ake biya. To kaga wannan al'ada ce ta shigo, kuma al'ada ce sabuwa wadda a da babu ita. Kuma da ta zamanto al'adar ma sai ta zamanto baƙuwa sosai, wanda mun kwaikwayo ta ne a wajen waɗansu mutanen da ba mu ba. Dan ba al'adar mu ba ce. A kashe kuɗi mai yawa, abin da za a kashe nan na kama ɗakin taron kaɗai ya isa a ba wannan mijin ya jajali.
Da kuma hidimar da za a yi na taron.
Da Kuɗin hall ɗin kaɗai ma. Sannan ka zo kan hidimar da za a yi, abincin da za a ci, ruwan da za a sha, abaibai da yawa da ake yi wanda suka shigo cikin auratayyan mu a yanzu, wanda yake ba addini ba ne, al'ada ce, kuma al'adan ma muguwa, wanda ba tamu ba, ta waɗansu da muka ɗauko, muka shigo da shi cikin ainihin al'adar mu tsaftatacciya, wanda na faɗa dama akan samu al'ada ta yi daidai da addini, addini ya karɓe ta ba tare da wani damuwa ba. To kaga wannan ba al'adar mu bace. Ana nan ana nan sai aka sake bullo da wata al'ada a cikin irin wannan dai taron da ake a irin wannan hall ɗin, shine na yin rawa tsakanin amarya da ango. Ya sa mata abinci a baki, ta sa mai abinci a baki. Wannan ba addini ba ne. Addini bai san da wannan ba, ya saba, ya ci karo da addinin musulunci. Wannan tsokanar Allah ne ma. Domin wannan wata aba ce ko wata alaƙa ce da ke tsakanin ma'aurata da ba a so a yi ta a gaban kowa. Aka zo aka tara mutane aka ce ku zo ku kalla, ga wannan angon zai yanki loma ya sama matarsa a baki, ita ma ta yanka ta sa masa. Abin na matsawa, Malam Abdulrahman, har ya kai ga ango da amarya suna sumbantan junansu a gaban mutane da sunan wannan al'adar. Kai abin ya ƙara gaba, abokanan ango za su fito su tiƙa rawa da ƙawayen amarya. Duka waɗannan al'adu ne suka shigo kuma ba namu ba ne al'ada. Saboda shi al'ada namu na ƙasar Hausa al'ada ce da aka santa wato tsaftatacciya mai kunya. Al'ada ce wadda take tafiya da ainihin hishma da kamun kai da natsuwa. Zaka ga abubuwa na hatta taɗi da ake yi. Dan wayannan abubuwan na tsallake maka su ne, dan inda mu za mu bi abin ɗaya bayan ɗaya daki daki, to za mu tashi ne kaf ban faɗi komai ba.
So sai dai a cikin magana wani abu ya bujuro a ɗan tsokano shi kawai.
A shigo da wani.
Yanzu kaga taɗin da ake yi a yanzu ba irin taɗin da ake a da ba ne.
Haka.
Domin da mace za ta zo ana neman aurenta ba a taɗi sai sau ɗaya a sati. Ran Juma'a shine ranar taɗi. A al'ada tamu irin ta da za ta ci kwalliya, kuma ko talla ne mace za ta yi a ƙofar gida take talla, ba yawo take ba. Wanda yake neman ta zai zo, alamar yana son ta shine ya siye kayan tiranta gaba ɗaya, ya biya kuɗin ta koma gida.
Ba ta bi shi ba.
Ba ta bi shi ba. Yanzu mata nawa suke bin samari ɗaki? Mata nawa suke fita a je dandali a yi abubuwa? To a wancan lokaci dandalin ma Juma'a kawai ake fita. A zo taɗin nan iyakacin shi kenan. Kuma za ka ga malam tana gabas ne yana yamma. Tazarar da ke tsakaninsu. Amma ka zo ka ga 'yan matan yanzu da samarin yanzu yadda ake taɗi. Kai ka ce za su shige cikin juna. Ƙwarai da gaske, kai ka ce za su shige cikin juna. Za su mannu da juna malam. Yadda ka san dama ma'aurata ne mata da miji. Akwai wanda za ka gansu a ƙofar gida, ta shimfiɗa masa dadduma ko tabarma, ya yi reshe-reshe malam ya baje. Ita ma tana zaune ta yi reshe-reshe ta mannu da jikinsa yana manne da jikinta. Kuma taɗi suke. Bai hana mahaifinta ya wuce ya ganta a haka ba. Ba zai ce komai ba. Ka duba ga irin wannan musiba malam. To kaga waɗannan al'adu ne marasa kyau waɗanda suka shigo cikinmu suka ainihin wato a lalata mana wato ɗabi'unmu wanda suke tsarkaka, wanda yake addinin musulunci yana tafiya da wasu da yawa a cikinsu. Saboda haka to daga nan aka zo aka shigo da waɗannan abubuwa na maganan a tashi a yi rawa a gaban abokai da a gaban ƙawayen amarya. Abu tafiya ta yi tafiya Malam Abdulrahman, sai aka fara rawa tsakanin uban ango da amaryar da ango yayi.
To.
Uba na ango yayi rawa da amaryar, sannan shi ango yayi rawa da uwar amarya.
Iyaye sun shigo kenan.
Iyaye sun shigo. Akwai wanda aka yi Malam Abdulrahman har waƙan Indiya aka samu, suka yi waƙan Indiya, ango na cashewa yana waƙar Indiya da uwar mahaifiyar matar da ya aura, ita amaryar. Kuma waɗannan mutanen musulmai ne, a cikinmu suke, kuma suna amsa sunan musulunci, wai da sunan nan murna ake a nuna cewa ana murna, ana farin ciki, ana nuna godiya kenan ga Allah akan wannan ni'ima da ya bayar ta aure. To shi yasa na ce maka wannan tsokano Allah ne. Baya daga ciki akwai abubuwa da suka shigo mana waɗanda yake ba musulunci ba ne, al'adu ne baƙi. Al'adu ne baƙi. Don duk abin da zan faɗa maka yanzu mu a ƙasar Hausa ba a san da su ba, yanzu ne suka shigo.
Ban ji malam ya kira anko ba.
Anko yana nan. Na yana magana shi kanshi gundarin auren ne tukunna da abin da ke da alaƙa da shi.
Na'am.
Ai waɗannan duk suna goye ne. Dan shi wannan da kake magana Malam Abdulrahman wani bom ne na musamman ko gurnet, eh ƙwarai da gaske.
Shi anko.
Saboda haka waɗannan abin da zan ambata ba su daga ciki kwata-kwata, irin misali ka kalli ƙauye ne. To wannan ƙauye dai ɗin ba mu san da shi ba. Abu ne sabo kwata-kwata, dududu ƙasa da shekaru 10 baya ba a san ƙauye ne ba. Ya zo ya shigo, yarinya budurwa ta yi shiga na 'yan ƙauye, saurayi ya shiga na ɗan ƙauye, kuma sun mai da kenan 'yan ƙauyen su ba su san komai ba. A ƙauye ma ai ba haka ake yi ba. A ƙauye akwai kunya, a ƙauye akwai kamala. Nan har mun sani iyayenmu sukan tashi masu ce in za ka yi aure ka tafi ƙauye ka auro ƴar ƙauye, ta fi kunya, ta fi kima, ta fi daraja.
Tabbas.
To saboda haka sai a shiga irin nasu kuma a cakuɗi maza da mata. Ana tafiya, ana bangazan juna, ana kuma kiɗa, ana cashewa, ana rungume-rungume da kame-kame. To kaga wannan ya ci karo da addinin musulunci, al'ada ce baƙuwa da ta shigo mana. Sa'an nan daga cikin irin wannan shiga da suke yi a nan ne maganan anko suke yi. Domin shi anko a asalinsa ana yi ne don a nuna cewa mu ga ɓangaren da muke, mu ɓangaren miji ko mu ɓangaren mata, muna murna na bikin wanci. Eh, yana da kyau. To amma mana yana da kyau a yi shiga mai kyau, amma ba a ce ya zama dole ba. Ta yadda mace za ta ce wa mijinta dole sai ka min anko, ta ɓata ranta, a kai gwauro a kai mari saboda rashin yin anko. Miji ya shiga tashin hankali da damuwa, ya je ya ciyo bashi Na sai ya yi abin da yake ya fi ƙarfinsa don ya faranta wa uwar gida rai ko amarya, saboda ta ce lallai sai ya mata anko. Waɗannan abubuwa ba wajibi ba ne, Malam Abdulrahman, kamar yadda na faɗa, ba su daga cikin waɗancan rukunan da aka ambata.
To ita kuma kayan da ita amarya ke safa, wasu dogaye kaga yaji yadi wajen huɗu a bayan.
Wannan shi ma ba addinin mu ba ne, al'ada ce ta Turawa. Wedding gown da suke sakawa farare, ana riƙe da shi yana jan ƙasa, ba al'adar mu bace, al'ada ce ta Turawa. Kuma dama, ko in ce Yahudawa, Annabi ya ce za ku riƙa koyi da su, la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Za ku riƙa bin sunna irin tasu ko tafarki irin nasu waɗanda suka zo gabaninku. Har ya ce taƙi bayan taƙi, da za su shiga ramin damo ma sai kun shiga. Shi sa ga gashi na abubuwa da yawa suna ta shigo mana. To irin waɗannan abubuwa da na ambata, asali su suke yin su.
To idan malam Malam ya ce wancan kayan bai dace da ita amarya ba a ranar ɗaurin aure, wane kaya ne ya dace da ita?
Mu kuma sai muke koyowa. Muka zo. Kaya na mutunci, kaya na kamala, kaya na kunya, ta sa hijabi ta rufe jikinta. Ta sa hijabi ta rufe jikinta. Kwalliyar da ta yi abu ne da ya kamata iya mijinta ya gani, da mahaifinta, da waɗanda Allah ya ambato su a cikin Suratul Nur, mutum 16, su kalli kwalliyanta, kuma ka tabbata ba su kaɗai ba ne a wannan gurin. So wani zai kalla wanda baya cikin wanda aka ce ya kalla. To daga lokacin da ta bari wani ya kalla, ta yi haramun, shi ma wanda ya kallan ya aikata haramun. To me ya kamata ta yi? Shine ta rufe jikinta, ta sanya hijabi, ta lulluɓe dukkan abu. Iyayenmu a da, duk iya kwalliyar da mace za ta yi, za ka ga ana ɗinka turmi guda. A yi falle biyu zani, a yi falle biyu a yi mayafi da shi, falle biyu kuma a ɗinka riga Buba ko bubu, gwaggwa da ɗomiya. Ɗinki sosai, kuma lafiya lau aka zauna. Ka gani? Amma waɗannan abubuwa sai suka zo mana a zamanance. Aka fara ɗinkuna, zani biyu ma yayi wata yawa. Da yadi ɗaya sai a ɗinka mata riga. Ta matse ta, ta matse ta, ta nuna dukkan wasu sassa da gaɓoɓi na gangan jikinta, da dukkan wani tudu da gangare na jikin mace a fili. Wata rigar, Malam Abdulrahman, ba ta sawuwa sai mutum uku sun yi aiki, da ita ne mai rigar, da wata mace a gabanta, da wata mace a bayanta. Haka za ta ɗame jikinta ta matse su, kuma wannan su jazib ɗin rigar a mata, sannan a danna ta, sannan ta shiga jikin. To haka irin abubuwa da suka fito na ɗinkuna da aka riƙa yi na breast cut ɗin nan da sauran hips da wane ne da yake fitowa ana ta yi. To duk sai suka riƙa shigo da ababe waɗanda yake sun saba. Idan an yi anko ɗin, shi ma sai ga irin waɗannan ɗinkunan da bayyana irin waɗannan tsaraicin, kuma a ƙarshe sai ka ga ya janyo fitina, fitinar da Allah ta'ala kaɗai ya san ƙarshenta. Ya haifar da zinace-zinace tsakanin samari da 'yan mata, ya haifar da wato bayyanar shaiɗanu, don hatta aljanu suna aukawa irin wa'innan matan saboda irin wannan tsaraicin da yake faruwa a tattare da su a irin wa'innan wuraren taruka. Sai ka ga an je irin wannan taron, wannan ta faɗi, kafin ka ce menene ga wata can ita ma ta faɗi, kafin ka ce menene ga wata can ita ma ta faɗi, duk aljanu sun bibbiye su. Kuma da za ka zo gurin za ka ga cewa duk irin wannan shigan suka yi na tsaraici, da shigan da ankon duka ba su yi daidai da abin da addini ya ce ba. Addinin Musulunci yana buƙatar tufafin mace ya kasance mai kauri, mai duhu, wanda ba zai zamanto cewa ya bayyana tsaraicinta ba, ya zama mai yalwa, ya zamanto mai faɗi, ya zamanto wanda yake da kauri, ba zai zamanto ana iya ganin abin da ke bayansa ba. Don haka ake buƙatar mace ta zamanto tufafinta sun samu irin waɗannan siffofi. Daga nan kuma, Malam Abdulrahman, aka zo aka samu abin da ake cewa dina, a haɗu a je a ci abinci a wani wuri. Asali walima ce. Walima ce. Idan kana da hali ka je ka kama hall don ka zo a yi walima, ba almubazzaranci a ciki. Wannan ya halatta, addini bai hana ba. To amma a wannan dinan ana cakuɗuwa maza da mata. A kunna kiɗa a wurin, ga DJ a gefe yana kiɗa, yana kunnawa, yana ƙara volume, yana ragewa. Wannan ya saɓa ma addinin Musulunci kuma ba addini ba ne. Ga wani abu da aka ƙirƙiro shi, shine Mother's Day, wato ranar iyaye. A haɗu su ma, kuma idan aka haɗu ɗin maza da mata a yi ta baɗala da rashin kunya. Wai ranar iyaye ne. Da sunan ya kamata a ja ma amarya kunne ne, amma ba kunne ake ja mata ba. Ita kanta wadda ake cewa moda ɗin ce, uwa ce, shigar da za ta yi, kai kanka Malam Abdulrahman in ka kalle ta ka san wannan ba uwa ba ce. To wani irin training take so ta ba 'yar tata? Aka zo aka samu abin da ake cewa kamu.
Kamu ɗin nan, kamun amarya ba al'ada ce, ba musulunci ba ne.
Na'am. Da take zuwa ta zauna a wani gida.
A wani gida, to nan ma baɗala ake ai ta surutu.
A je a
Galibin irin wannan abubuwan surutai ake yi kawai da tsaraici da wasu abubuwa da ake yi wanda yake sun saba ma addini su ma.
Na'am.
Kamu ba addini ba ne ya zo da shi. Sannan akwai ƙauye ne, na ambace shi ɗazu. Wannan ƙauye da ɗin yanzu har da kakanni dai, akwai Fulani dai, akwai whatever dai, duka dai dai ɗin nan kowa kaga an ƙirƙiro shi. Yanzu nan gaba ma Allah ya kyauta kar a fara malamai dai. Malam Abdulrahman, ƙwarai da gaske. Ka gani? Sannan ga launching da ake yi shi ma. Ga wani abu mummuna, al'ada ce zan iya cewa kusan ta samo ne daga India. Mutanenmu suke kallo, shine abin da suke cewa bridal shower. Wato amarya ta zo ta sa irin wannan kaya da ka ambata, a zo a yi ta ainihin wato kawo mata kyaututtuka ko zuwa mata kuɗi, har aka zo ma ana baby shower. Mace da ciki fa yanzu Malam Abdulrahman an fara wannan al'ada.
Subhanallah.
Eh, mace tana da ciki sai ta zo ta zauna, in cikin ya kai wata 6, wata 7, yan uwa da danginta da dangin miji a zo a dinga bata kuɗi da wannan cikin, saboda ana sa ran yaron da za ta haifa ko yarinyar da za ta haifa. An san me za ta haifa? Malam, a cikin irin wayannan abubuwan ma an ka lura akwai shishigi da nuna sanin gaibu, ba san meye gaibu ba. Za ta haihu ko ba za ta haihu ba, ba a sani ba. Me za ta haifa ba a sani ba. Namiji ne ko mace ce, za ta haife shi da rai ko ba da rai za ta haife shi ba, duka ba a sani ba. Shin matan nan ma za ta yi rayuwa har ta ƙarasa ta haihu da cikin ko ba za ta haihu ba? Duk wani abu ne wanda yake babu wanda ya sani sai Allah. To waɗannan al'adu ne Malam Abdulrahman waɗanda suka shigo mana cikin wannan al'umma tamu, wanda ba su da asali, ma anzalallahu biha min sultan. Da su da babu su aure yana yiwuwa, kuma aure yana tabbatuwa ko an yi su ko ba a yi su ba. Abin da nake kira gare ni ga kowa, mu nisanci irin waɗannan abaibai domin ba addininmu ba ne. Mu samu itizazi da addininmu na musulunci domin da shi ne muke ɗaukakuwa. Idan muka bi abin da addini ya tsara mana akwai kwanciyar hankali. Idan mun bi abin da addini ya tsara mana akwai samun natsuwa. Idan mun bi karantarwar addini da abin da addini ya tsara mana akwai hutu da rashin almubazzaranci da hatta ƙarancin kashe kuɗi. Samari nawa yau suke so su yi aure Malam Abdulrahman, waɗannan al'adun sun hana su. ‘Yan mata nawa suke so a aure su su yi aure, waɗannan al'adun sun hana a yi auren.
Da yawa.
Wabittali abin da yake faruwa sai ka ga zinace zinace yana ta yaɗuwa. Babu yadda za ta yi, tana ci tana sha, yana ci yana sha, yana buƙatar mace tana buƙatar namiji. Idan waɗancan ababe sun zamanto da baibaye sun kange ta ga barin yin wannan auren, to ga wata hanya da za ta biya ma kanta buƙata ko ya biya ma kansa buƙata ba tare da ya kashe wannan kuɗin ba. Da ɗan kuɗi ɗan kaɗan sai ya biya ma kansa buƙata. Kai har an wayi gari yanzu Malam Abdulrahman matan suke biyan samari kuɗi don su kwanta tare da su su musu zina. Da ne samari suke jin tsoro ko suke tunanin ba mu da kuɗin da za mu je mu biya mai zina. A yanzu 'yan mata su suke biyan samarin. To kaga waɗannan al'adu ne waɗanda suka shigo mana waɗanda yake ba su da kyau, ba addinin musulunci ba ne. Kuma da wannan shiga da ake kamar yadda na ambata a ƙarƙashin wannan gaba, ni na kira ne ga dukkan wani magidanci ya yi ƙoƙari ya sanya ido dangane da ɗinkuna da iyalinsa za su dinga yi, musamman irin ɗinkunan nan namu na zamani da 'yan mata, ya sa ido ya gani wani irin ɗinkuna suke yi idan za a fita, kuma wani irin shiga ya kamata a ce sun yi. Kada mutum ya bar iyalinsa su fita haka kawai da shigar da dukkanin wanda ya kalla ba zai kalle shi haka kawai ba tare da ya fitinu ba ko ya sake kallo. Ka gani wata mata ta ce wa mijinta, wai kai mai gida kana ta kunyata ni, ka ainihin wato kunyata na gaban ƙawayena, ba ka bari in ɗinka irin ɗinkin zamani, irin abubuwa da ake a wannan. Sai ce to ai ke kina cewa zan kunyata ki a gaban ƙawayenki, ni kuma kina so ki kunyata ni ne a gaban Allah subhanahu wataala. Kina so ki kunyata ni a gaban Allah? Kaga akwai bambanci, akwai bambanci sosai. Waɗanda su a lahira saboda irin shigan da suka yi ɗin nan mara kyau, kamar yadda Allah ce qutti'at lahum thiyabun min nar, za a yi musu tufafi ne na wuta. Kaga ba ɗaya suke da wadda za Allah ta'ala zai sa musu tufafi da yake cewa wato tufafin su aliyahum thiyabun min sundusin khudr, wato a sanya musu tufafi na alhariri, ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka da ni da dukkan waɗanda suke kallon mu suke sauraron mu magidanta, shine mu yi ma Allah Maɗaukakin sarki abin da yake so, ma'ana mu sanya abin da Allah ke so mu sanya, to shi ma zai sanya mana a lahira abin da zai yarda da mu, ma'ana abin da yake so na ainihin wato Ƙwarai da gaske, ko da ba shi ba ne ra'ayinmu.
Ko da ba shi ba ne ra'ayin matan.
Ai ma damar Allah shi ke so, to dole wata kowace mace ce ta haƙura ta bi wannan ra'ayin. Ba ra'ayin mai gida ba ne, ra'ayin Allah ne subhanahu wataala. Kuma idan mutum zai bar matarsa da irin wannan shiga ta fita ko diyarsa, ai ya nuna bai da kishi kenan. Kuma wanda bai da kishin iyalinsa ya zama da youth. Da youth kuma fa me aka faɗa a shari'a? Bai shiga aljanna. Allah ya tsare mu da rashin kishi. Kaga alade ne yake da irin wannan ababe. So saboda haka Malam Abdurrahman, irin waɗannan abubuwa ababe ne waɗanda yake sun shigo mana, ba su daga cikin addinin mu aslan. Aslan ma ba addinin mu ba ne. So lalle mu nisance su, mu kuma jefar da su a baya.
Eh, akan akwai ɓangaren ɗinkin nan.
Na'am.
Wasu na cewa laifin ɗinkin nan kamar laifin iyaye ne, wasu kuma suna ɗora ma shi tela da yake ɗinkin. Dan yanzu yawanci maza ne ma ke ɗinka kayan matan.
Gaskiya ne.
Akan maka lawo, laifin na tela ne ko kuwa a'a laifin ba na tela ba ne, shi kawai sana'ar sa ne?
Laifin nasa ne shi ma har da shi. Ba wai ana cewa laifin da laifin iyaye, shi kansa uban da ya bari da telan da ya irin wannan ɗinkin shi ma yana da laifi. Domin wani daga cikin magabata ya zo fa yana tambayan Abdullahi dan Abbas dangane da faɗin Allah ta'ala, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata ku yi rukuni zuwa ga waɗanda suke azzalumai ne, sai azabar da Allah zai musu ta shafe ku. Sai yake masa fatawa, ya ce ni na kasance ina ɗinka tufafi. Ni tela ne da nake ɗinka tufafi ga sarakuna azzalumai. Su azzaluman da ake magana mugaye ne, an san su, to ni telan su ne, ina ɗinka musu tufafi. Shin na yi rukuni? Sai ce a'a, kai kana cikin azzaluman ne. Fatawar da ya bashi kenan. Yayi mamaki ya ce a idan ni ina cikin azzalumai, to wane ne kenan yayi rukuni zuwa gare su? Ya ce ai wanda ya ɗinka, wanda ya sayan maka da yadin da ka ɗinka musu, shine yayi karkata zuwa gare su. Kai ko da ka ɗinka kana cikin azzaluman ne. So saboda haka duk telan da ya ɗinka wa mace irin wannan ɗinkin, to yana ciki laifi. Sai dai kawai a nan dole ne mu yi tafsili. Eh, ma'ana mu bambance wadda za ta ɗinka irin wannan ɗinkin ta sa a gidanta, a ɗakinta, ta yi wa mijinta kwalliya da shi, yana so ta saka. Wannan ya halatta, ba laifi ta yi ba. To amma shi kansa wurin ɗinkawan ya kamata a yi? Za ta je ne tela ya riƙa auna ta, ya sa mata tab daga nan zuwa nan ya ce 50, daga can zuwa nan ya rubuta 30, daga can zuwa nan ya ce 50 da kaza. Ya za a yi? Dan ko tufafinta ta ba da yanzu a ce ga fatan ta bayar, ya auna a jikin wannan fatan ɗin, shi kansa Malam Abdulrahman yana tayar da sha'awa da ɗa namiji ya kalli rigar mace kawai yana tayar da sha'awa. To saboda haka ya taɓa jikin mace wadda bata halatta ya taɓa ba. Idan ɗanki ne telan sai ya ɗinka miki wannan, babu laifi. Ina fata muna fahimta.
Amma sun ce mazan sun fi ƙwarewa.
Matan ma sun ƙware, matan ma akwai ƙwararru malam. Duk maganganu ne kawai. A matan ma akwai ƙwararru Malam Abdulrahman, akwai macen da in ta maka ɗinki malam zaka rantse daga waje aka kawo shi. Saboda haka akwai, ta nemi mata su ɗinka mata. Amma dai idan babu yadda za a yi dole sai namiji, to ni na fi ba da shawara da aje ya gwada da kansa, gwara a aika masa da sample ɗin da ake buƙata.
To akan maka akwai wata nukuɗa mai muhimmanci da malami ƙila ya tsallake saboda lokaci.
Shi ya fi alkhairi. Na'am.
Kamar akwatuna da ake kaiwa lokacin aure.
Na'am.
A ce akwati guda 10, akwati guda huɗu, da ƙarami da babba da gasu nan dai set set daban-daban. Al'ada ne ko kuwa addini? Na farko kenan. Na biyu, gara da yake fitowa daga gidan iyaye, daga ɓangaren uban yarinya zuwa ga gidan da za a kai, shi ma al'ada ne ko kuwa addini?
To dukkan waɗannan al'adu ne da wannan sigar da ake yi a yanzu. Idan miji ya auri mace, haƙƙinsa ne, wajibinsa ne ya tufatantar da ita. To saboda haka wannan kaya da yake yi ya kai mata al'ada ce, a zuba su a akwati kaza, seti kaza, seti kaza da ka ambata, al'ada ne.
Ba shari'a ba
Ba shari'a ba ce. Saboda haka inda namiji zai auri mace yanzu ba tare da ya kai ko da ɗan kwalin gidansu ba, to addini bai haramta masa wannan ba. Amma za mu tuhume shi idan muka zo muka same ta tsirara bayan an kai masa gidansa, ba ta sa tufafi misali, bai mata ɗinki, bai kula da tufafinta. So wannan dole za mu tuhume shi mu ce yana daga cikin haƙƙin ta kai mata tufafi. Amma ba a ce sai ya kawo su gidan an gani ba. Wannan kawowa gida da ake yi a riƙa duddubawa, wannan ya zo ya gani, wannan ma ya zo ya gani, al'ada ce, ba addini ba ne.
Kafin ya aure ta, wannan abun akan uba yake, uban 'yar.
Na'am.
Bayan ya aure ta kuma yana kansa. So saboda haka inda a ce kowane ɓangare ma zai yi abin da addini ya ɗaura masa, to da an samu sauƙi. Ma'ana da a ce shi miji yanzu da zai yi aure zai samu ya gyara ɗakinsa, ya sanya gado a kansa yake, ya sanya katifa a kansa yake, dukkan wani cupboard, mirror, wane ne, duk abin da ake sawa da kujeru, komai ya furniture gidansa yana kansa. Kai kuma uba idan zaka aurar da 'yarka, ka rako ta da kayan da za ta saka daga gidanka, ka mata sababbi dan ta shiga gidan mijinta ta mai kwalliya. Wannan shikenan an zauna lafiya.
Amma kama gida da sa kayan ɗakin gida Duk namiji ne.
Komai akan miji yake. Shari'a ta ɗaura masa. Dan Malam Abdurrahman, ya za a baka matar da zaka aura kuma kai ne uban ne zai baka tukunyar da zaka ta dafa maka abinci, katifar da zaka kwanta a kanta shi zai baka, gado shi zai baka. Kaga wannan al'ada ce wanda da yawa daga cikin magidanta suna kuka da irin waɗannan abubuwa. To amma kamar yadda na ambata, akwai al'adun da dole sai a hankali a hankali da lokaci ta hanyar karatu za a riƙa fahimta a hankali a hankali har a samu a fita.
To shi gara fa?
Amma baka zuwa farar ɗaya ka zo ka ce dole kawai kai ba za ka yi kaza ba ko kaza dole sai an yi kaza. Wani lokaci za a yi zai yiwu, amma fa wani lokacin fa idan kai hakan to za ka lalata komai. Saboda al'ada ce da muka taso a kanta an gino a kai. Amma waɗannan ababe gaba ɗaya asali namiji ne, ba wai na iyayen miji ba. Saboda haka ka zo ne kana son ɗiya, to ga ɗiyan nan an baka. Maganar inda za ku kwanta wannan kai ka sani.
Da abin da za a kwanta a kai.
Duk wannan kai ka sani.
Da abin da za a dafa abinci.
Da abin da za ku dafa duka wannan kai ka sani. To haka shi kansa wannan magaran da kake magana a kai.
Na'am.
Ba inda aka zo da shi aka ce in za ka aurar da ‘yarka sai ka mata gara. Al'ada ce. Saboda haka an baka ya kuma sai an baka abincin da zaka ci da ita.
Haka makalla waɗannan abubuwa guda biyu su suka fi wahalar da mutane.
Ina fata kana fahimta. Suna wahalarwa ƙwarai da gaske.
Da gara da kuma ɓangaren me sunansa a wannan seti-seti na akwatunan.
Dukkan su zaka samu ai tunda ba addini ba ne. Malam Abdulrahman, wane ne ka taɓa ji yayi kuka da sadaki? Babu, saboda addini ne ya zo da shi ya tabbatar da shi. Ka gani?
Na'am.
Ba za ka taɓa ji waɗannan rukunai da aka faɗa ba ana kuka da su.
Ana kuka da su.
Amma duk waɗannan abubuwan da muke ta shaci faɗi muke ta rigingimu a kai, Malam Abdulrahman, ba addini ba ne, al'ada ne. Shi yasa suka ci karo da addinin kuma mu kuma muke ta wahala a kanta.
Kuma kullum farashin su ƙaruwa
Saboda haka idan aka tashi za a yi tunda al'ada ne, idan gidan iyayen amarya suna da halin da za su yi, sai suka ga bari su yi don su taimaka. Taimako ne. To miji ya karɓa ba laifi ba ne kuma ya yi godiya. Idan ba su da hali ko na ƙwarza ne, kada miji ya ji haushi ya ce iyaye ba su kyauta ba. Sai ka ga ana zo a tada hankali, ni yanzu wallahi ba a isa ba, ‘yata haka za ta zo ta ji kunya, a zo a kunyata ta, ba a yi mata kaza ba. Ɓangaren iyaye kenan. Sai ka ga wata lokaci mace za ta yi ta faɗa akan ita ba a ma ‘yarta kaza ba, ya za a ‘yata kaza kaza da sauran, sai a ta rikici. Wanda shi uba kuma ya san ba addini ba ne, ko kuma ya san dama ba addinin ba ne, amma yana so ne ya yi iya abin da yake wajibi. Dan akwai abin da ya fi muhimmanci ba wannan ba, dan ba shi ba ne a kansa. Ƙila abincin da zai ciyar da baƙin da za su zo ɗaurin auren nan shine abin da ya fi damunsa.
Kuma ya fi zama wajibi
Ya fi zama wajibi, ya fi zama wajibi akan wancan. A Malam Abdulrahman, waɗannan baƙi ne za su taho daga ƙauye su zo taya shi murna zai aurar da yarsa. Zai kalle su haka ne? Dole za su ci abinci. To amma wancan kuma fa da zai mata ya kai gidan mijin ba a kansa take ba, tana kan mijin ne shi da ya aure ta. Shi haƙƙinsa ne ya ci da ita. Saboda haka babu ruwan shi.
Wato kamar yadda malam ya faɗa, akwai ƙarancin fahimtar addini.
Akwai ƙaranci da yawa sosai ƙwarai da gaske. Amma abu ne duka in ana fahimta lokaci bayan lokaci, ma'ana a hankali kaɗan kaɗan with time, to za a zo lokacin da da izinin Allah abin zai gyaru.
Insha Allah.
Kuma idan ya gyaru, Malam Abdulrahman, ina tabbatar maka za ka ga nisban waɗanda za su riƙa yin aure zai ƙaru sosai sama da yadda ake yi a yanzu.
Zai ƙaru. Amma irin wannan auren da yake cike da al'adu masu wahalarwa na daga kowane ɓangare, mu ne nan kawai Najeriya muke yi ko kuwa a ƙasashen Afirka akwai masu yi?
Sama da yadda ake a yanzu. Malam Abdulrahman, ba mu kaɗai ba ne. Malam, ƙasashe da yawa. Idan ka je Ghana akwai irin waɗannan al'adun. Wasu daga cikin al'adunsu ma da yawa sun yi kama da namu mu. Saboda kusan kashi 60% na Hausawa mazauna Ghana daga Najeriya ne asalinsu. To al'adan iri ɗaya ne. Duk irin waɗannan abubuwa suna yi. So akwai wasu abubuwa dai da su sukan rage ba kaman irin namu ba. Ka fahimta? Maganan taruwa a je a kai amarya ɗin nan su ba sa yi. Mu kaga akan ɗauki, wayan kana wasu a cikin mu ma akan yi hakan a kwatanta, a ɗauki amarya a je a kai ta ɗakinta. Sai daga baya ko a ranan ko washe gari a sake ɗaukan ta a je a kai ta ta gaisa da uwan miji Ko uban miji ko kishiyarta ko ma dai wane ne, whatever, aka kai ai wannan gaishe-gaishen. To su da sun ɗauki amarya kai tsaye kai ta gurin iyayen mijin ake yi. Kai tsaye. Ya kuka nema, kamar yadda ku kuka zo wakilansa kuka nemi auren, to ga 'yar nan mun kawo muku. Saboda haka su ne za su ɗauke ta su kai ta gidanta namijin.
Su iyayen mijin.
Kuma daga lokacin da suka kai, ƙwarai da gaske, suka kai amaryan nan aka aje ta aka danka ta ga iyayen mijin, to ba fa kuma wata da za ta zo ya kwanan ɗaki na amarya ko wai su ba sa yi, kawai daga nan za a juya a tafi. Mu ko kaga a nan yanzu ana nan keke da keke, ƙafa bayan ƙafa, sai an raka amarya ɗaki, sannan sai an kwana a ɗaki. Miji gashi an kawo matar da sunan yayi aure, ba dama ya kwana a ɗakin. Malam Abdulrahman, kwanaki sai da na yi wani kes na wani aure, miji ne ya ƙara aure, da ya ƙara wannan aure aka kawo amarya, gida ɗaya za su zauna da uwar gida. Ƙawayen amarya suka ƙi tafiya, da waɗanda suke zuwa su rako amarya su zauna a cikin ɗaki. Saboda haka suka kwana, wasu suka tafi a ranan, wasu sai da suka ƙara kwana na biyu. To wannan kwana biyun da aka yi, lokacin kowa ya watse. Ango ya shiga ɗakin amaryarsa, kuma budurwa ce. Malam Abdulrahman, sai rikici ya tashi bayan kwana 5, uwar gida ta ce a tabbautin daga ran da aka ɗaura aure ta fara lissafi kwanansa 7 da yin aure. Saboda haka wannan kwana biyun har da su suna daga ciki.
Kwana biyun suna
Ya zai je bai sai ya koma ɗakin amarya bai cika wannan kwana biyu.
Subhanallah.
To kaga misali menene janyo wannan irin wannan zaman da ake yi? Ai daga lokacin da aka ce an ɗaura aure, to ta zama matarsa. Wannan ma ƙarƙashin sa, Malam Abdulrahman, akwai kurakurai da magidanta suke iyaye. Ɗaura auren yarinya da ake yi, sai kuma kaga an ɗauki lokaci ba a kai ta gidan miji ba, a ce ba za ta tare ba. Matarsa ce ba, an shiga haƙƙin mijin. Daidai yake da mutum kawai da matarsa ka zo ka riƙe mai ita ka ce ba za ta tafi gida ba. Ka shiga haƙƙinsa. Saboda haka da an ɗaura aure, ina kira ga iyaye a kai yarinya gidan mijinta. An ɗaura aure da azahar zuwa la'asar, a ce miji zai ɗauki matarsa su tafi. Yanzu hukuncin ta kamar ta zo ganin gida ne kawai. Ta zo gaishe ku ne, yamma na yi ta kama hanya ta wuce gidan mijinta. Matarsa ce. Mun ga wannan addini ya zo da shi a wurare mabambanta. Saboda haka suna da irin waɗannan al'adu. A Nijar haka.
To amma akwai wanda ake samun namiji zai yi kayan ɗaki a cikin ƙasashen mu na nan Afirka?
Babu.
Na ba namiji yake.
Amma wanda zai yi kayan sawa ko kuma kayan lefe da ake da waɗannan abubuwa sosai sosai kuwa.
A zai yi ma zai yi gado, zai gyara gado da katifa, duk shi zai siya.
Ƙwarai da gaske. Malam, duk haka ƙasashen Larabawa gaba ɗaya abin da suke kenan.
A ƙasashen mu na Afirka fa,
A ƙasashen Afirka ma, a Ghana nan da na faɗa maka, abin da suke kenan.
Namiji ne yake gyara ɗakin shi, ya gyara gidansa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, har nan Nijar abin da suke kenan. Amma mu ne dai da yake al'adar mu, ni ban san wace iriya ba ce. To amma dai kamar yadda na faɗa, gyara bai yiwuwa farat ɗaya. Ka ce dole sai an tankwaru, dole sai an yi kaza. A'a, ka karantar da mutane, kai musu bayani a hankali da izinin Allah. Wani lokacin kai kanka sai ga sai ka yi al'adan ma. Saboda shine zaman lafiya. Ka yi ɗin kawai. Kana cewa ba za ka yi ba, to ka taro match ta yan ƙwallo. Ka gani?
To akan makala, shi namijin wajen gyara ɗaki zai gyara ne gwargwadon ƙarfinsa ko gwargwadon yadda ita take so?
Ƙwarai da gaske. Gwargwadon ƙarfinsa ne. Shine asali. Gwargwadon ƙarfinsa. Yana da wadata, a ga wadatan a ciki. An fahimta? Akwai wasu mas'aloli da za su iya zuwa nan kuma ana kallon matsayin matar da ka aura ne. An fahimta?
Na'am.
Yar dangi ce, ma'ana ba ina nufin kowace mace ba yar dangi ba ce. Yawa, ya kamata musamman mata su yi min adalci. Yawa, ma'ana meye matsayinta? Akwai wadda in ka ɗauko ta daga ƙauye ka kawo ta ko wani wuri wanda yake ƙila tana da matsayi ƙasa, ba za ta damu ba. Dan ka ajiye ta a gado na katako wanda yake gashi nan dai ordinary gado ne. Wata kuma ita a gidansu ma tana hawa royal ne. Saboda haka a gidanka tana so, ya kamata ka nemo royal ka ajiye ta, bai kamata ka sauko da ita matsayin da yake ƙasa da nata ba. To ana lura da irin waɗannan su ma. Amma dai asali shine wato alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Ma'ana mai wadata yayi gwargwadon wadatarsa, wanda kuma bai da wadata yayi ainihin wato gwargwadon ainihin wato abin da Allah ta'ala ya hore masa. Daga cikin bidiyoyin da muke fama da su, Malam Abdulrahman, da suka shigo cikin auratayyar mu, shine hana yarinya ta yi aure da hujjar cewa yarta ba ta yi aure ba.
Bata samu miji ba.
Na'am.
Yarinya ta isa aure, ta samu wanda zai aure ta, sai a ce ba za ta yi aure ba saboda ai ga yayarta bata samu miji ba, saboda haka ba za ta yi aure ba sai yayarta ta yi aure. To wannan ma al'ada ne, ba addini ba ne.
Na'am.
Idan Allah ya ba wannan rabanta, to saboda haka ai mata, rabanta ne ya zo. Wannan ita ma Allah zai kawo mata nata.
Haka shi ma namiji ba
Kwarai da gaske, haka shi ma namiji kar a ce wai sai wansa ya yi aure sannan zai aure. A'a, babu inda aka ce wannan. Kai aurenka idan ka samu wadda zaka aura kuma kana da iko, ka cika sharuɗan aure, ka yi. Wanda irin waɗannan abubuwa su suka janyo zaka samu cewa mata da maza da yawa suna kuka, suna neman waɗanda ya dace su aure su ba su samu ba. Har kwanaki mun yi wani kes shi ma na wani, dan zan kira shi mugu ne dan ba malami ba ne. Ya ba da wasu wani wata ya ba wata budurwa wato wani zikiri ko wani addu'a da za ta dinga yi. Yana ba maza da mata.
Na'am.
Eh, addu'a ne na neman miji.
Na'am.
Eh, so masu kallo da saurare, ba wai ina badawa ba ne a yi. Ina nuna kuskuren abin ne. Eh, ko kuma mu shiru mu ƙyale kawai, Malam Abdulrahman. Amma dai ala kulli halin, tunda ala babi ne na tambihi, Addinin musulunci bai yadda ba.
Ba damuwa. Ana iya faɗa.
Shine wai mace sai ta tashi ƙarfe 12 dare, ko namiji ko mace, 12 na dare daidai, ba a so 12 saura kwata, saura minti 10 duk bai ba. A Daidai wa da ake so sai ki tashi ki fara sallah.
12 daidai.
A cikin sallar nan zaki karanta Alam Nashrah laka sadrak. Wannan suran zaki ta maimaitawa, zaki karanta ta har sau 314.
Lallai aiki ne.
So 314. Idan kika karanta, ko shi saurayin da yake neman mata auren ya karanta, kuma ba wai a jere zai yi ba fa, duk sanda zai karanta su 10, in yi adadin 10 to zai zauna ya yi addu'a. An gane ko? In mace ce sai ta ce Allahumma shrah li sadra aulada bani Adam. Dan Allah, ‘yan Adam su nawa ne? Mutum nawa za ta aura? To goyi ta ce duka ‘yan Adam, ‘yan Adam. Kaga akwai matsala da wannan siga. Sannan kuma idan ta yi wannan sai ta yi wa Annabi salati sau uku. Duk 10 in ta yi haka za ta sake maimaita. In ta yi guda 10 sai ta sake maimaita wannan. In ta yi 10 har sai ta yi sau 314. To da izinin Allah za ta ga maza kawai sun ɓuɓɓulo ta ko ina, min kulli fajjin amin, sai ta zaɓa ta ture. Shi kuma in mace ce yake nema namijin, da zaran yayi guda 10 shi ma sai ya ce Allahumma shrah sadra banata Adamu Hawwa, shi ma mata ta ko ina. To mata nawa zai aura? To wannan ba addini ba ne, yaudara ce da ainihin wato zalunci da mugunta. Saboda haka idan mace tana neman miji ta yi addu'a, Allah ta'ala zai bata miji na ƙwarai. Idan miji na neman mace, Allah ta'ala ya roƙe shi zai bashi mata ta ƙwarai. Saboda haka ba sai an bi ta waɗannan hanyoyi waɗanda yake sun saba ma addini ba. Kuma waɗannan abaibai da muka shigo da su cikin al'adunmu ko cikin addininmu, to lallai idan fa muna son zaman lafiya, wallahi sai mu riƙa tankaɗe su, muna rairaye su, mu cire su a cikin auratayyarmu, mu cire su a cikin mu'amalolinmu na yau da kullum, mu cire su a cikin bukukuwan da muke yi. To da wannan zan iya tsallakawa bikin suna misali.
Na'am.
Bikin suna.
Kafin ka je bikin suna, tambaya ta ƙarshe a wannan gaba.
Na'am.
Yaushe ne a shari'ance ya kamata a yi walimar aure?
To wannan tambaya ce mai kyau, Malam Abdulrahman. Walimar aure, abin da ya fi dacewa a shar'ance shine a yi ta bayan an ɗaura auren an tare. An fahimta? Miji ya yi aure yanzu, ya aure mace, budurwa ce ko bazawara ce, an tare da kwana 1 da kwana 2 da kwana 3, bayan sati 1 aƙalla, duk dai wasu adadin da ya samu dama na cewa ya tare, ya tabbatar da cewa yanzu ya yi aure. Kuma ya aure mace ne ba namiji ba. Saboda haka sai ya ma Allah godiya. To yanzu ka zo ka yi aure, ka yi walima, suka ce sai kuma ka koma ka je ka samu ba mace bace ga aura. To kaga an samu matsala kenan. So saboda haka abin da ya fi dacewa shine a yi walima bayan an tare. Eh, adadin tarewan kuma ya danganta da damar da mutum ya samu. Ya tare da kwana 2 ne, ya tare da kwana 3 ne, ya tare da mako 1 ne, duka wannan ya halatta ko yaushe ne a yi.
To Allah ya saka alkhairi. Ɓangaren suna.
To suna, alhamdulillah, abin da ya kamata in fara janyo hankali dangane da suna, shi ma ni'ima ce Allah ya ba mutum ɗa na haihuwa, ya gode masa a bi sunnoni da Annabi sallama ya ce a yi, yi ma yaro aski da yin sadaka gwargwadon nauyin abin da aka aske na gashin. Sa'an nan kuma na daga ciki Yi ma yaro kaciya in namiji ne ko mace, duka wannan addini ya zo da su. Da dai akwai bambanci, malamai za su yi sun yi maganganu akan wannan. Sannan na daga ciki kuma wato faɗin sunan yaro, wato lokacin da aka haife shi, a ce an haifuwa ne ko kuma bayan kwana 7, duk da shari'a ta fi gasgata cewa a faɗi sunan yaro da zarar an haife shi, ba sai an kwana 7 ba. To a nan gurin abin da nake fara so in janya hankalin mutane a nan shine maganar da Annabi ya faɗa da ya ce fi yawmi sabi'ihi. Fi yawmi sabi'ihi, wato ai ma yaro yanka aƙiƙa ɗin nan da ake magana a ranar sa ta 7. Yaushe ne rana ta 7 da ake yi wa yaro aƙiƙa, ake masa yanka?
Misali ta haihu ran Lahadi.
Ta haihu ran Lahadi. To ran Lahadin da ta haihu nan fa, ranar Lahadin shine yawmuhul awwal a duniya. To ranar Talata, ranar Litini shine yaushe? Yawmuhul thani. Ranar Laraba yawmuhul thalis. Haka ne? Ranar sa ta uku. Ranar Alhamis ya zama shine mai yawmuhul rabi'. Ranar Juma'a yawmuhul khamis. Ranar Asabar yawmuhul sadis. Haka ne? To sai kuma ranar yaushe? Na yi tsallake?
Ka yi tsallake.
To.
Ran Lahadi ranar shi ta farko.
Yawwa.
Litinin Biyu.
ranarsa ta biyu.
Talata Ta uku.
ta uku.
Laraba Ta huɗu.
ta huɗu.
Alhamis Na biyar.
ta biyar.
Juma'a Shida.
ta shida.
Asabar.
Asabar shine ranarsa ta bakwai. To a ranar Asabar ne ake masa yanka. Ba rana na takwas ɗin ba. Yawancin mu muna yin yanka ne, yawan yinin sa ake kirgawa. Mu muna yin yanka ne a ranar takwas.
Yini na takwas.
Yini na takwas. Kuma shi Annabi ya ce ranarsa ta bakwai. Saboda mu mukan yi wannan sai mu soke ran da ya zo mu ce gobe ne kwanan sa da. To wannan kuskure ne a lissafi. Saboda haka yana da kyau mu kula da wannan. Kuma zaka ga hatta a tajriba ma na aikace-aikacen da ake samu na shagulgulan irin waɗannan walima da taro da ake yi, an fi samun sauƙi, an riga an yi yanka da gyare-gyaren nama tun a jiya Asabar, ba sai ranar Lahadi ranar taron suna ba. Kaga duk wanda ya zo walimar suna zai ci ne kawai. To kenan a taƙaice in ka fahimci magana na, kamar yana nuna maka cewa shi wannan taron sunan babu laifi a shari'a. Ya halatta. Farin ciki ne ya samu mutum, ya kamata kuma ya nuna farin ciki, ya dafa gwargwadon abin da zai iya dafawa na abinci, ya kuma zamanto cewa babu almubazzaranci. Su ma waɗanda za su taru a wurin ya zamanto sun faɗi alkhairi ne, sun yi wa yaro addu'a, sun tashi sun yi tafiyarsu. To amma ana kyamatar wannan taro ne saboda abaiban da ke faruwa na waɗansu fitintunu, ƙila gulmace-gulmace. Kuma in na ce gulma anan ba ina nufin mata kaɗai ba, wallahi har da maza. Maza ma suna gulma. Gulmace-gulmace da ainihin wato giba da annamimanci da ka iya faruwa, har da sata, Malam Abdurrahman. Sata, ai sata a gidan suna, duk wannan yana faruwa.
Satan kaya ko
satan kaya da satan abinci, duka wannan ana samun sa a cikin gidan suna. Sannan daga ciki kuma akwai rashin yin addu'a wa shi jaririn. Kaga kambun baka ya kama shi tun yana jariri. Kuma waɗanda suka zo taron nan su suka faɗa a bakinsu aka samu, a baka aka samu a bakinsu. Sun ga jariri yayi kyau, ba za su ce masha Allah tabarakallah ba, ba za su yi addu'a ba ta neman albarka, sai da su ce jaririn nan yayi kyau, yayi goshi, kaza kaza, a faɗi maganganu. Kuma sai yaro tun yana ƙarami ya riƙa ciwo da rashin lafiya ba tare da an san cewa maganganun da aka riƙa faɗi ne ya janyo masa wannan rashin lafiyan ba. To kaga akwai matsala. So idan ya zamanto za a yi taro irin wannan ba tare da kiyaye waɗannan abai ba, to sai shari'a ta ce ba ta so a yi taron tun da ba a kiyaye dokoki. To kaji inda take hanawa kenan. Amma asalinsa abu ne mai kyau. Domin kuma idan aka zo taron ba zai zamanto taro ne na zallan mata ba, wanda irin sa ne muka faɗa a lokacin biki. Lokacin biki. A lokacin da ake biki in zai zamanto maza za su shiga cikin mata, taron ya ɓaci. Amma idan zallan mata ne za su haɗu su kaɗai a lokacin taron biki ko a lokacin taron suna, su yi walima su kaɗai, su yi rawa su kaɗai na murna, ba rawa na batsa ba ko ba rawa na ƙarya ko waƙe-waƙen da ba su da kyau a cikin addini ba, ba kuma kaɗe-kaɗe a ciki ba, su yi amfani da dundufa, abin da ake cewa duffi, ko kuma su sanya ƙwarya su riƙa bugawa, ko wata roba ko wata jarka da za ta ba da wani sauti. In dai wannan ne za su kiyaye, to ya halatta su yi su kaɗai. Amma in dai namiji zai shigo ko ya leƙo ko ya gani, to ya zama haramun. Sannan idan ma su kaɗai ɗin ne, tufafin da za su sa su kansu, Malam Abdulrahman, ya zamanto ba mai bai da tsaraici ba ne. Idan mace za ta ga tsaraicin wata mace a wurin, ya zama haramun. Idan mace za ta shiga da waya ta ɗauka tana bidiyo tana toke wance mai zaki ce yau ana auren wane, Ko ana auren wance, a matsayin ki na uwa ko a matsayin ki na kanwa, me zaki faɗa? Ya zama haramun.
Na'am. Dan ta ɗauka za ta yaɗa.
Za ta yaɗa, za ta yaɗa ƙwarai da gaske. Saboda haka yanzu nan za ta ɗauka, kuma an jima za ka ga hoton nata ko kuma wato bidiyon a jikin wayan wani namiji ko ta sake shi a social media. To kaga wannan ya zama haramun. Kwanakin baya, Malam Abdulrahman, akwai mijin da ko matar da ta ce mijinta ya sake ta, ta kashe aurenta da kanta saboda irin wannan bidiyon da ake ɗauka a gidan biki. Tana nuna tsaraicinta, tana sha'awan ayi rawa idan inda aka je biki ta fito ta yi rawa, sai je samu matattaran maza ana competition, ana musu wacce mace tafi kyau tsakanin wata mata da matarsa, leƙa wanda ya je ga matarsa.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga yana dawowa ya sake ta.
Yana dawowa sai ya sake ta.
Ita da kanta take kuka, take nadama, ta rubuto takarda take nadaman abin da ta aikata, ta ce ta kashe makanta aure da kanta.
Subhanallah.
To saboda haka idan ya saba wannan ka'idar, to addini bai yarda da shi ba. Amma in dai zai cika, ba tsaraici, ba wayoyi, babu ainihin maganganun ƙarya, ba batsa, ba zage-zage a ciki, ba kuma kaɗe-kaɗe, ba DJ da zai tsaya yana canza musu, to wannan ya halatta.
Isu isu ne.
Ko da rediyo ne su sanya kaset, an fahimta, su saurari wata waƙa wadda ita ma ta cika wancan sharaɗin, ba kiɗa ba ne a cikinta, ba batsa ba ne ko maganganu marasa kyau. Duk wannan ya halatta su yi a lokacin taron suna ko a lokacin bukukuwa.
To, mu tsallaka zuwa ga rasuwa saboda lokaci.
To Malam Abdulrahman, shi wannan ai babinsa ya fi faɗi da yawa gaskiya.
Na'am.
Maganan abubuwa da suka shigo mana na al'adu ko kuma wato bidi'o'i da suka shigo cikin harkar abin da ya shafi mutuwa, to suna da yawa. Ni abin da farko kafin in ce komai zan yi ihalan mu zuwa ga littafin marigayi a Sheikh Nasiruddin Al-Albani da ya na Kitabul Jana'iz. A ƙarshen littafinsa ya ware wani ɓangare da ya sa masa suna kamar ƙamus ne na abin da ya shafi bidi'o'i na wato zana'ida. Wato sai da ya ambato sama da 260. Kurakurai ne kama daga wanda mu a nan ana yin su a ƙasanmu da yankinmu zuwa ga waɗanda ba a yin su a wasu ƙasashe ake na Larabawa ko ƙasashen Turawa, duk ana yin su iri-iri, ya kawo su. Suna daga ciki wanda za ga mu a nan ana yi shine cewa sai ‘yan uwan mamaci sun zo sun ainihin wato yi bankwana da shi lokacin da za a kai shi makabarta.
Na'am.
Babu inda ya zo a haka a addinance.
Na'am.
Saboda haka wannan kuskure ne. Lokacin da mamaci ya rasu a yi masa addu'a, idan ‘yan uwansa na nan su yi, idan ba sa nan kuma shikenan, ba dole ba ne a ce sai an jira su. Na daga cikin kuskure shine wanda yake bid'a ce, al'ada ce ta shigo, shine jiran wani wanda baya nan. Mutum ya rasu a nan a ce wai sai an jira wani ya zo daga nesa ya ga gawan sannan a yi.
Sai ya zo ya ga gawa. Ya ga gawa.
To wannan ya saba ma addini.
Na'am.
Idan har akwai yadda da amana da an gaya masa wane fa naka ya rasu, ana iya ya ɗauki hoto, Malam Rama, a aje masa hoton ya gani gashi. Saboda ka aje a kai wannan gawa kushewarta, shine mutunta ta, shine girmama ta.
Wato jinkirin ne ba a so.
Ba ai ƙwarai da gaske jinkirin, malamai suna nuna cewa barin gawar har tsawon wannan lokacin wulaƙanta gawar ne.
Subhanallah.
Wulaƙanta ta ce, to baya halatta a jira. A bar shi kawai da an faɗi an yi ya ba da izini, shi ma ya ce a yi masa zana'ida kawai. Amma idan ya tabbatar da zai samu zana'ida daga wurin da yake zuwa wurin da wani adadin lokacin da ba zai takura wa gawar ba kuma ba zai takura wa mutanen da suke wurin ba, to wannan ya halatta ya zo din a samu a yi da shi.
Na'am. Na'am.
Zai kuma iya zuwa an riga an yi a raka shi kabarin.
Na'am.
Ba laifi ba ne. Zai iya gane sabon kabari ya gane tsoho, balle ya ce a ba tasa bace, an canza masa ne. Ga hoto. Malam Abdulrahman, akwai lokacin da wani ɗanmu ya rasu a Nijar.
Na'am.
Ɗanmu ne da ya tashi ya rasu, waɗanda suke Nijar abin da muka ce musu kawai shine su ɗauko mana hoton muka gani, eh shine ya rasu. Saboda haka kawai su yi masa zana'ida abin da ya shi a can. Aka nuno mana tun daga zana'idan har sallan har zuwa kabarinsa aka binne shi, kenan.
Aka yi bidiyo.
Shikenan. An wuce wurin.
Gaskiya ne.
Kuma ba wanda yanzu a cikinmu ya taɓa zuwa ma ya ce a nuna mai ga mu mun zo kuma muna so mu ga kabarin wani. Kuma shikenan ya riga ya rasu shikenan. Suna daga cikin kurakurai da bidiyoyi da al'adu da suka shigo mana shine wajen yin addu'a a makabarta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin nasiha ne a lokacin da ya samu dama a makabarta ana haƙa kabari ba a saka mamaci ba. Ku lura da wannan magana. Ana haƙa kabarin suna tsaye ba a gama ba yayi wannan nasiha.
Ba a riga an gama ba.
Ana saka kabari gawa a cikin kabarinta, abin da take buƙata ita ce wannan addu'a. To amma a yanzu, Malam Abdulrahman, sai ka samu cewa an saka gawa a cikin kabari, an kulle ta, abin da take buƙata shine addu'ar. Amma ba za a yi addu'a bar sai malami ya shafe minti 30 yana wa'azi. Ya gama ya miƙa ma wancan malamin, ya miƙa ma wancan malamin, wannan ma yayi a lokacin a yi mata gafara.
Wanda ya kamata
Abin da take buƙata shine a roƙa mata sabati da Annabi sallama ya faɗa. Ba wannan nasiha ba.
Kuma sanda yayi ake haƙa kabarin yana wurin bai yi nasiha ba.
Yana wurin kuma bai yi nasiha ba sai da aka je. To kaga wannan kuskure ne. Ya zama nasihar shi kansa Annabi duk sanda za ga arwaito hadisi an samu ne a lokacin ake haka. Amma duk sanda aka zo mu irin nan yanzu ga kabari jahiz a ƙasa, an kawo gawa kawai shigar da ita za a yi.
Na'am.
Ba ta buƙatar nasiha. Idan za a yi nasiha kawai shine nasiha ta kalma ɗaya biyu. Ku ji tsoron Allah, Annabi kan ce limithli hadha fa'iddu. Saboda irin wannan rana kawai ku yi mata ku yi shiri. Shikenan an gama. Mu da muke da rai ba ma buƙatar wannan nasiha. Ba ita muke buƙata ba yanzu. Wannan abin da yake buƙata a wurin mu shine addu'a don ya samu sabati. Is'alu, ma'ana istaghfiru li akikum, haka Annabi yake faɗa. Was'alu lahu thabata fa innahu al'ana yus'al. Yanzu abin da yake buƙata kenan. Malam Abdulrahman, nace maka sai a minti 30 ana nasiha. Idan aka yi minti 30 ana nasiha, sanda za a ce a juya kalla alƙibla a yi masa addu'a, sai a mai addu'a minti 5.
Sai nasiha kuma minti 30.
Nasiha kuma an yi minti 30. Kuma shi abin da yake buƙata kenan mamacin. To wannan ma kuskure ne da ya kamata a ce mun yi gyara a kai.
Addu'a.
Duk lokacin da muka zo da gawa, to mu duba wani hali ake ciki a makabartan. Ana haƙan kabarin ne ko ana gyara, a yi nasihan a lokacin. Amma daga lokacin da aka saka gawa a cikin kushewarta, to lalle addu'ar nan ita take buƙata mu ɓata lokacinmu ko mu kashe shi wajen yi masa addu'a. Sahabbai sukan yi addu'a, Annabi yakan ce kamar a soke raƙumi a fiɗe shi a raba nama. Awa nawa za a yi?
Lalle tsawon lokaci.
Kaga tsawon lokaci ne. Saboda haka abin da tafi buƙata kenan a yi mata. Saboda haka irin waɗannan kurakurai ne da ya kamata a ce mun gyara su dangane da mata. Daga cikin irin waɗannan bidiyoyi da kurakurai, karanta suratul Yasin ga gawa kafin a kai ta makabarta.
To kafin mu fito daga makabartan.
Na'am.
Akramakallahu, makabartan nan ya halatta a addinance ba a al'adance ba mata su bi gawan nan har makabarta?
To a addinance bai halatta ba. An fahimta? Bai halatta mata su raka gawa ba. Saboda ba a samu ba, wato sahabbai sun yi haka, kuma shari'a ba ta yarda da wannan ba. Amma lalura takan sa idan mace ta je ba laifi a wasu lokutan. Rakiyan ba a ce da mata ba, amma wani dalili ya sa mace ta je makabarta, wannan ya halatta. Ba kuma a so ta zama tana yawan zuwa dan za ta faɗa cikin tsinuwar da Annabi ya yi. Mata masu yawan ziyartar makabarta, Annabi ya ce Allah ya tsine musu. Amma hanya ce ta biyo ta makabarta, mace za ta wuce, ba laifi ta wuce cikin sauri, ta sauri ta wuce. Wannan ma an ba ta da tsoro.
Amma ba ran da ake kai shi ba.
Na'am.
Ba ran da ake kai gawan ba.
Ba ran da ake kai gawan ba, ta zo za ta wuce kawai wannan daban, an gama tuntuni kawai ba ma gawa kila sai ta zo wucewa.
Na'am.
Ta yi addu'a da ake yi kawai, tana tafiya ma tana addu'ar ta.
Na'am.
Ta shigo cikin makabarta in ba ta da tsoro kenan. Na akwai masu tsoro. Ko kuma wani dalilin kila karatu suke yi. An yi karatu da ɗalibai ga yadda kabari yake, ga shakku, ga lahadu, ga kaza, akwai buƙatar a yi musu practical yadda ake kwantar da mutum, sai a tafi da ɗalibai mata makabarta don su ga wannan karatun.
Su zo su gani.
Wannan ya halatta, bai sa'a ma shari'a ba, kuma ba sa shiga cikin tsinuwar da Annabi ya yi.
Amma dai a yi magawa sallah a tafi da ita makabarta babu mata.
Tare da mata babu wannan, babu mata.
To ya yi magawan sallah da mata fa ya halatta?
Shi wannan ya halatta. Mata su yi wa gawa sallah su tsaya a baya, bayan sahun maza daga nesa, ba tare da cakuɗuwa da sahun maza ba.
Na'am.
Saboda haka su yi kabbarbari da kabbaran mazan idan sun yi, su yi sallama da sallamar su, ya fi su zauna a ɗaki suna leƙowa ta windo suna kuka, suna cewa wayyo Allah wance ta tafi, Allah ya ba da sa'a, mu ma muna nan tafi, irin wannan abubuwa da suke yi suna kuka a wannan duk ba daidai ba ne. Su fito su yi sallah, su bi wannan zana'ida, su samu ladan nan ƙiraɗi ɗaya da Annabi sallama ya magana a kai.
Alaihi salatu wassalam.
Saboda idan ba su raka ta ba dama tun da su ba za su makabarta ba, namiji shi zai samu wannan guda biyu, su kuma akalla su samu ɗaya kar su yi hasara. So kuma kar su cakuɗu da maza kamar yadda na ambata. So kamar yadda nake cewa munasaba ko wani dalili na uzuri zai iya sa mace ta zo makabarta. Duk wannan ya halatta. Ko wucewa, ko dan karatu, ko ma dan jan kunne dan wa'azi. Akwai ƙwarai da gaske.
Ko ta je ta yi addu'a amma ba kowane lokaci ba. Na'am.
Addu'an kuma kar ta mai da shi kullum, aƙalla a shekara 5 ta je sau ɗaya. Shi ma sai in ya kama, in bata je ba kar ta samu, kar ta je ba, kar ta damu kanta. Kwanakin baya wani abokina malam yana da mata huɗu. Sai suka tada hankali a gida.
Sun tayar masa da hankali ƙwarai da gaske, ya shiga cikin damuwa. Wannan abokin nawa da ya rasa me zai yi, kawai sai ya ɗauke su a mota duka matan nan guda huɗu. Sai ya makabarta da su.
Ya kai su Yawwa, ya kyauta.
Eh, to da yake da mahaifiyarsa da mahaifinsa da wasu iyayen wasu a cikin matan da ƴan uwansu, kowace mace a cikin hudun nan tana da wani nata da ya mutu. Kawai riƙa nuna musu, to ga kabarin babana nan, ga kabarin mamanki, ga kabarin wance taki. Suna ta kuka sharɓe sharɓe. Ya musu wa'azi, ya musu nasiha. Limami ne shi ma. Sannan ya ɗauko su ya dawo da su gida. To kaga irin wannan munasaba ce ya kai su dan wannan. Kafin haka ba su taɓa zuwa makabartan ba. So irin wa'innan abubuwan sukan zo ya zamanto akan kalle su ne, ma'ana ad-daruratu tuqaddar bi qadariha.
Yanzu ya kai su makabarta kuma wutan gidan shi ta mutu.
Ta mutu a lokacin.
A lokacin.
Eh, a lokacin dan sun sake koma, ka san wa'azin irin nasu malam. Zai dan shiga jikin ne dan kwana biyu kuma shikenan daga baya sai ai sanyi. Ka gani?
To wanda ake a cikin gida fa, a bidiyoyi, akwai bidiyoyi da ake a gidan da aka yi rasuwa?
Akwai bidiyoyi da yawa da ake malam.
Na'am.
Na daga ciki shine wai wato ɗauko wato zani na ita matar da mijinta ya rasu. Misali, wai sai an jiƙa shi da ruwan da aka yi masa wanka, ko kuma a sa ta ita ta jiƙa jikinta da ruwan da aka yi wa mijinta wanka. Akwai waɗanda suke wannan bid'ar a wayannan ƙasashen namu malam. To wannan bid'a ne. Na daga cikin bid'o'in shine taruwa na cin abinci a gidan makoki. Zama a ci abinci musamman dan makoki.
Har kwana uku.
Har kwana uku. Makoki kwana uku ne a musulunci. Mace ce kaɗai ga mijinta. Shari'a ta ce za ta yi wata 4 da kwana 10. Amma in ba haka ba, ko mahaifinki, ko ɗanki, ko wanki, ko wane ne, kwana 3 ne kawai. Miji shine wata 4 da kwana 10. A farkon musulunci ma shekara 1 ne. To saboda haka a wannan zaman da ake yi a zo a riƙa dafo abinci ana kawowa gidan mamata wanda aka yi rasuwa shine abin da addini ya sani.
Su ya kamata a Ba su ya kamata
Su a dafo ne a kawo musu. Ba su ya kamata a je wai su dafa suna ba mutane ba.
Na'am.
Za ga mutane sun zauna dirshan. A dafo abincin safe daban, na rana daban, na dare ma daban. Wani ma ya samu gurin zuwa. Da ya ga an yi rasuwa shikenan ya samu kakarsa ta yanke saga, ya samu gurin cin abinci. Zai je ya zauna ya yi lamo, ana ta'aziyya yana karɓa. Shine mai maimaita ayi addu'a. Allah saka da alheri, amin, Allah ya ji kanwa. Shikenan kawai yana zauna wurin yana ta jimami, dan ko abincin shi yake karewa. Da ya ci abincinsa ya ƙoshi kawai ya tafi sai ya ce zan je in dawo, ya ƙara dawowa.
Idan waɗanda aka yi musu rasuwan suka ƙi fito da abinci don sun fahimci cewa ba shari'a ba ne, sun yi laifi?
Ba su yi laifi ba. Ba su yi laifi ba. Kuma irin wannan wurin malam sai an yi taka tsantsan. Saboda da yawa akan ci abincin marayu. Kwarai da gaske, mai gida zai iya mutuwa cikin abincin da ya bari a rumbunsa. Za a ɗauko ana dafawa ana ba wannan abincin na marayu ne. To kaga sai an kula. Annabi sallama yake cewa ku dafa abinci ku kai wa ali fulan. Ina ga Ali Zubair in ban manta ba, Ali Abbas ko Ja'far, Ali Ja'far. Yace saboda abin da zai shagaltar da su ya same su. Haka ake yi. Kuma mun taso Malam Ibrahim mun ga iyayenmu suna dafa irin wannan abinci ana kaiwa gidajen rasuwa. Amma yanzu ba a yi. Ba a yi, sai ɗaiɗaiku su ne za ga an dafa abinci an kawo gidan rasuwa. Yawanci kawai ana zuwa ne malam, wato a yanzu fa idan aka ce maka an yi rasuwa tashin hankali ya samu mutane. Tun daga ran da aka yi rasuwan tunanin ya za a yi ma a ɗauko kanofi da za a sa a zo a yi zaman makoki da kujerun da za a zuba a wurin. Wallahi Malam Abraham, hankali ya tashi, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan, tsakanin wa da ƙani ko ya da ana tunanin to ya za a yi. Ba addini ba ne.
Akar makalla za mu takaita a nan saboda na san akwai mutane da yawa kan layi, kuma cikin tambayoyin su kila za ka ƙara fitar da wasu abubuwa.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Tun daga farkon shirin mun kasance tare da malamin namu a Sheikh Al-Imam Ibrahim Adam Almadani, wanda ya mana karatu a kan maudu'in namu na yau, wato addini da al'ada. Alhamdulillah, duk wanda ya saurari wannan karatu tun daga farkonsa har ya zuwa yanzu da muka dakata, lallai zai fahimci cewa akwai al'adu da yawa da suka shigo mana a cikin addininmu, musamman waɗannan abibaɗe guda uku da shi malam ya ɗauka ya yi magana a kansu, kuma kamar yadda ya faɗa ba wai ya ƙare kenan ba, ba wai iyaka bayanan da ya kamata ya yi kenan a kansu ba. Kowanne ɗaya daga ciki yana iya ɗaukan awa ɗaya ko sama da haka malam yana yin bayani a kansa. To amma saboda lokaci kuma muna son a shigar da su su duka uku ɗin a lokaci guda, wannan ya sa malam ya ɗan tattaɓa su sama-sama ba dukansu a lokaci guda ba. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi. Karatun da ya yi mana, Allah ta'ala muna roƙonka ka ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ka sa sanadiyyar wannan karatu al'ummanmu ta gyaru, ta aikata abin da babu takura a cikinsa wajen sha'anin aure, ta aikata abin da babu takura a cikinsa wajen sha'anin suna, sannan kuma a daina wahalar da gidan da aka yi musu rasuwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Yanzu lokaci ya yi da za mu buɗe layukan da muka saba buɗewa idan mu haɗa mai kallo da saurare da malam kai tsaye ya kira ya yi tambaya a kan waɗannan abubuwa guda uku, malam kuma ya ba da amsa gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Lambobin da za mu ba da su ne lambobin da muka saba badawa ba tare da sun canza ba, wato 09065143699 da kuma 08145687335. Sai lamba guda ɗaya tilo wacce muka ware ma waɗanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, ita ce lambar da ke ƙasan akwatin talabijin ɗinmu. Insha Allahu ta'ala waɗanda ke biye da mu a sauran jihohi su kuma da wannan lamba za su yi amfani su kira su yi tambaya, malam ya ba su amsa gwargwadon fahimta. Idan mutum ya kira ya same mu, ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma ya rage akwatin rediyonsa, wannan shine zai ba mu damar jin karatun da tambayar da mutum yake so yi, sannan kuma ya jira amsa daga bakin malam. Sannan kuma a lokaci guda waɗanda suke bin mu ta Facebook, muna nan akan shafinmu na Tafarkin Magabata da kuma YouTube ɗinmu na shi ma Tafarkin Magabata TV. Insha Allahu ta'ala idan mutum ya duba shafinmu na Facebook mai suna Muktar Ishaq Abdulmumin, insha Allahu ta'ala zai sami wannan karatu kai tsaye da malam yake gabatarwa yanzu haka. Wanda kuma yake buƙatar a tura masa wannan karatu ya yi amfani da lambar waya da zan karanta, wato wanda yake so a tura masa ta WhatsApp 08067443973. Zan maimaita 08067443973. Insha Allahu ta'ala ɗan uwa Malam Muktar zai tura ma mai buƙata wannan karatu ta WhatsApp. A lokaci guda kuma ana saka karatun a Telegram, wanda yake da buƙatar a sa masa a Telegram yana iya samun mu a manhajarmu na Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Insha Allahu ta'ala idan mutum ya lalibe mu zai samu wannan karatu da sauran karatuttuka. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Maman Humaira ce.
Maman Humaira daga ina?
Daga Kano.
Mece ce tambayar ki?
Tambaya ta ni akan wannan ɗinmu ne, kamar bata shafi alaƙar wannan ɗin ba ne. Zan iya yi?
A Maman Humaira, sai dai kira ran Asabar insha Allah ki yi tambaya a Dausayin Musulunci, ki yi haƙuri.
To shi kenan, Allah ya
To mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana?
Tukur Garba kuɗi daga Samarin Zaria.
Na'am, Tukur, me ya tambayar ka?
Ina son yin tambaya ne game da sa turare.
Na'am.
An ce da namiji da mace, matar aure da kuma shi mijin aure, wani ne ya kamata ya sa in zai fita gida ya sa turare?
To insha Allah malam zai amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Malam barka da dare, barka da ƙoƙari.
Barka dai, wa ke magana?
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin, amin.
Suna na da Jona amfani daga hayan banki yan shinkafa Kaduna, Najeriya.
To Alhaji Bello, muna tare da kai.
To malam, Allah ya saka maka da kai. Na ji daɗin karatun nan ƙwarai da gaske malam, ba kaɗan ba.
Na'am.
Malam, tambaya na, na ji inda ka ce hakika ga yaro da aka haifa da walima duka ya halatta. To malam, dan Allah ka ja hankalin ustazai almajiran ku, malam, suna da matsala. In ka ba su aure malam, da ta haifa ba sa hakika. Naman yaji ba sa yi, ba su wani zai na hitar suna, ba su abincin da za a ba mutane sai su ci, duk wannan bid'a ce. Amma in za ka ɗauki duk abin da a gidan ka kai musu za su karɓa, wannan ba bid'a ba ce. Malam, dan Allah ka jawo hankalin almajirai, ɗalibai, ustazan nan malam, suna da matsala. Sai ni wallahi malam zai ustaz na neman aure aka ban sharar da kar a bashi, akwai matsala. Na yi guda
Ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji Bello.
Malam, har guda biyu, har biyu malam, ba a yi mata hakika ba, ba naman kauri, ba nuna yadda suna, ranar suna malam ba a abincin da za a ba yan uwan su kuma da yunwa da wai bid'a ce malam. Malam, ina za mu saka mu?
To ya haƙuri Alhaji Bello.
Hankalin ɗalibai malam.
To insha
To haushi da take. To malam dai ya ce wannan abu dai ya halitta, ba bid'a ba ce, amma zan ce matan su bid'a ce, an yi haka nan duk bid'a.
To a takaita, lokaci yayi Alhaji Bello, a takaita, ya haƙuri, ya haƙuri.
Allah ta'ala mai da malam gida lafiya.
Amin. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Muktar Suleiman daga ina?
Daga Dukkan Junction.
Na'am Muktar, muna jin ka. Abuja kenan?
Na'am.
Na'am. Niger. To muna jin ka.
Malam, ina tambaya ne akan za ka ga yadda suka je makabarta ana yin tiles, ana yin filasta. To wannan ya halatta kenan ko ya?
To insha Allah malam zai amsa. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Umar dan Aljanna daga nan Abuja Gwagwalada.
To Umar dan Aljanna.
Ina da tambaya.
Na'am Umar, mecece tambayar ka?
Yawwa, tambaya ta shi ne, ina so in sani wato mamaci idan ya mutu. Zaman makokin nan akwai shi a addini?
To insha Allah za a amsa maka.
Yawa, idan akwai shi kwana nawa ne? Sannan tambaya na biyu, daga wani
Ha, ya haƙuri Malam Umar. Eh, Malam Umar, mun ji tambayar ka, ɗaya za mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, barka da yamma.
Barka da yawa, ke magana?
Sunana Yahaya daga nan Rigacu.
To Malam Yahaya, mecece tambayar ka?
Ina ma malam fata alkhairi, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
Kuma a tashe ku lafiya.
To amin, mun gode ƙwarai Malam Yahaya da gaisuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Na'am.
Fatimatu ne daga nan.
Fatimatu, mecece tambayar ki?
Eh, da Allah ina so ne a jawo hankalin mutane malam, kamar iyayenmu.
Eh, na'am.
Akan tsohon al'ada da suke yi wanda mutum ya aure. Sai matar ta haihu sai ta yi wata 6 ko shekara 1. Sai ka ga a ta rikici da yaron shi miji. In ya ce zai ƙara aure a ce bai yadda ba, sannan kuma a yi ta jan shi har sai wata 6 ko shekara 1 ya rasa inda zai sa rai.
Idan ta je wanka a gida kenan?
Eh, kuma a ce dole sai ta tafi, har yanzu ana wannan al'ada sosai.
Na'am.
Kusa ba nesa ba.
Na'am, to insha Allah Fatimatu malam zai amsa. To mun gode. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Da na'am? Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Alhaji Gambo daga Daura. Me ya tambayar ka, Alhaji Gambo?
Ni ina da wata tambaya, na wa malam barka da zuwa.
To, malam na amsawa.
Kuma ina mai fatan alheri.
To, muna godiya, Alhaji Gambo. Allah ya sa. Amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya ayyuka da zo?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ana magana da Balan Banki Giwa.
To Bala, muna jin ka, tambayar ka a gurguje.
Yawa. Malam, to wai kamar yadda aka yi maganan mata su zo su yi sallah a bayan maza. Wato wani wuraren suna ganin wani sabon kamar al'ada ne ko wani abin da ya fito ma mutane, kawai sai ana kallon mata a bayan maza kuma.
Na'am.
Shi ne ke so a ɗan ƙara shari'a idan mutanen da kamar manyan malamanmu na da ba su mana ba su biyo da wannan ba balantana ba.
To Malam Bala, insha Allah za mu ji ƙarin bayani daga bakin malam.
To, Allah ba mu sa'a.
To amin amin.
Ana magana da Balan Banki Giwa.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kana magana da Muhammadu Sabi ne daga Kafancan.
Na'am, Muhammadu Sabiu, a gurguje me tambayar ka?
Na ce ina tambayar malam addu'ar makabarta da ake yi. To a ce a kawo wannan sura a karanta, a kawo wannan sura a karanta, shi ne ba kyau ko kuma yaya ne?
To malam zai amsa maka insha Allah.
Eh, sannan ya halatta a sa ma yaro suna ranar da aka haife shi?
Eh, malam ya amsa wannan, ina jin kila baka kunna da tibin ka ba lokacin.
Eh, to kuma menene ya halatta a taron suna kamar yadda malam ya magana?
To
Yadda da kun ci a gurguje.
Eh malam, mun ɗauki tambayar ka guda ɗaya, Malam Muhammadu Sabiu, za mu amsa ta insha Allah a gurguje. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ana Abdulrahman, barka da kuɗi.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na gyaran gasa.
Na'am, Injiniya Hassan, tambayar ka.
To, malam, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta malam game da zaurawa da ake aurarwa.
Na'am.
Sai in ga malamai suna kiyasin sadaki zai kai kimanin daraja kaza a lokacin da ake misali. Kowane lokaci suka kiyasta. To sai kuma in ga zaurawa ana aurar da su kasa da haka. To malam, menene halaccin wannan aure?
Ana aure da zaura ƙasa da wannan sadakin da ka ji malamai na ambata.
Kasa da wannan sadaki da malamai na suke faɗi ba.
To insha Allah injiniya za mu ji hukunci a bakin malam.
Yawwa, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum, na ƙarshe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Na magana daga waya da Mustafa Danja.
Daga ina?
Danja, Katsina State.
To muna jin ka, Mustapha.
Wai wajen sallar gawa ko su sun sai da ake karanta ko kuwa?
To malam zai maka bayani insha Allah.
To alhamdulillah.
Kana maka labarin fara tambaya da Mustapha ɗan jihar Katsina.
Na'am.
A gurguje, a sallar gawa me ake karantawa a gurguje?
To a gurguje, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sallar gawa tana da kabbarbari guda huɗu, shi yafi shahara ana yi. Ya kuma tabbata ana iya yin sama da huɗu har zuwa tara ma.
Na'am.
Amma waɗannan guda hudun da suka shahara ana yi, a kabbara ta farko ana karanta suratul Fatiha. Kabbara ta biyu ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, in aka yi salatul Ibrahimiyya yafi, in ba iya ba sai a yi duk wanda ya sawwaka wanda ya inganta daga Annabi. Kabbara ta uku sai a yi wa wannan gawa addu'a, mamaci kenan, a roƙa mata gafara, a nema mata sauƙi wurin Ubangiji subhanahu wata'ala da tabbatuwa akan tambayoyin da za a yi mata. Sa'an nan kuma kabbara ta uku a yi wa musulmai addu'a, daga nan sai a yi ta huɗu kai sai a yi wa musulmai addu'a a yi sallama. Wannan a taƙaice kenan.
Allah ya saka alkhairi. Ɗan uwa daga Kafancin Muhammad Sabiu yana maganar cewa addu'a ce aka hana gaba ɗaya a makabarta ko kuwa abin yake?
Na'am. Ba hana addu'a a makabarta ba. Ai addu'a ma Annabi ya umarni da ayi. Ya ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa masa gafara. Was'alu lahu thabata. Kuma ku roƙa masa tabbatuwa, fa innahu al'ana yus'al. Ana tambayansa yanzu haka. Ma'ana har ba Annabi yake cewa Shi mamaci yana jin motsin ƙafafu na takalman waɗanda suka zo suka binne shi a lokacin. Saboda haka abin da aka hana muka yi kai tsokaci a kai shine yawaita nasihan nan da ake yi bayan an binne mamaci. A yi masa addu'a a lokacin an fi buƙatar wannan addu'ar, ya fi buƙatar ta sama da wannan nasihar da ake wa su mutane masu rai. Yau shine, amma addu'a ya halatta a makabarta.
To
Sai dai ya za a yi kuma shine sai abu yadda sunna ta tsara.
Na'am.
Shine na'am.
Bala ya ce ya ji bayanin malam da yake bayanin cewa mata za su iya yin sallar jana'izar mamaci a bayan maza. Ya ce amma karatun da kamar shi bai ji wannan ba.
Eh to ai dan bai ji a da ba kuma ba shi ke nuna yanzu babu shi ba. Saboda haka akwai shi, ya halatta a taƙaice, ba haramun ba ne, ya halatta. Mata su yi sallah a bayan maza kamar yadda ake sallah kowace sallah ta kamsu salawati, mata sahunsu na bayan na maza, to haka ma sallar zana'ida maza su yi sallah a gaba, mata suna bayan su. Haka a zamanin Annabi, haka aka yi a zamanin, har yanzu ɗin nan ana yi a Makka da Madina.
Na'am. To Injiniya Hassan ya ce yana jin ana ambatar sadakin da ya kamata a biya ma zaurawa, amma sai yake da fahimtar kamar abin da ya ga ana biya ma zaurawan nan bai kai abin da yake ji malamai na ambata a bakunansu ba.
To ƙila yana jin sadakin 'yan mata ne, amma ko zawarawan ma bana jin ana biyan wata bazawara sadaki ƙasa da abin da yake rubu'u dinar nan da ake magana a kai.
Na'am.
Ka gani, tunda ka ga rubu'u dinar a yanzu abin da ake magana shine 27,000 da 'yan wasu motsi, ko ka ce 28,000 misali.
Na'am.
To da wuya ka ga bazawara ta yi aure ta karɓi 27,000 ko da takwas a matsayin sadaki, sai ta karɓi 30, 50 ko wani abu mai kama da haka, ko ma 100, kai akwai wanda ma sama da haka ko bazawara ce.
Ta haura 100.
Ƙwarai da gaske. To ka gani, so saboda haka ba yadda yake tsammani ba ne.
Na'am.
Ala kulli halin dai kawai duk abin da yake abu ne mai value, ban san yadda zan kira shi, abu mai kima, mai daraja, ana iya amfana da shi, ya halatta ya zama sadaki ko da bai kai wannan abin ba.
Kima.
Shine kawai a taƙaice.
To alhamdulillah. A Fatimatu ta ce mai shari'a ta ce game da wankan gida ga mace in ta haihuwan fari?
Wannan ba shari'a ba ne, bai daga cikin shari'a. Saboda haka shawarar da muke badawa, idan an haihu, mace ta zauna a ɗakin ta ta yi wanka. Idan ko sai ta je gida ta yi wanka saboda wani lalura, to lallai da ta kammala wankan nan a tattara ta a maida ta gidan mijinta, domin haƙƙinsa ne. Idan aka yi haka aka zalunce shi, aka hana shi matarsa, an shiga haƙƙinsa. In ya zina ko ya je ya ce zai ƙara aure, ba su da laifin da za su da izurin da za su hana shi yin aure.
Na'am.
Sai da aka yi ƙara matarsa. Malam Abdulrahman, duk da lokaci ya ƙure mana, akwai wanda ya yi haka da matarsa.
Na'am.
Ta tafi gida aka hana ta ta dawo, yana so ta dawo aka hana shi, aka yi aka yi, ya ce kawai to shi zai aure. Suka ƙi, wai kawai ce ya yi aure.
Na'am.
Hankalinta ya tashi, ta zo gidan nan aka ɗauko ta ba shiri, kuma ya ce ya ajiye mata a sama, ya hana matar zuwa wurinta. Hankalinta ya tashi, ta zo, sai ya fita sai ta riƙa jin motsi a saman nan, ta tabbatar da dai akwai mutum a sama, ita kuma tana ƙasa.
Gidan sama ne.
Gidan sama ne. Hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske malam. Ya je ya dawo ya murtuke fuska, kuma sai ya sama ya ce zai je gurin matarsa, ya daɗe a can sannan ya dawo. Haka dai abubuwa, haka dai a ƙarshe tun tana ta zai ta riƙa matsa, sai ta riƙa jin motsi. Ashe malam wayo ya mata dan ya nuna mata darasi. Bai yi auren ba gaskiya.
Bai yi auren ba.
Bai yi auren ba. Rago ya siyo, ya ɗora ma ragon takalmin mata a ƙafarsa, in yana motsi ka je yana kwas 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 kwas, shikenan.
Na'am.
Amma dai a ƙarshe ya ja mata kunnen da yake so ya ja mata, amma ya cutu ƙwarai da gaske.
Kuma darasin da ya zai yi wahala ta ƙara manta.
Darasi ya nuna mata, Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Umar ɗan Aljanna daga Abuja ya ce me matsayin zaman makoki a shari'a?
Zaman makoki kamar yadda na faɗa a cikin karatu, shi ma shi ma na ce kwana 3 ne zaman makoki a shari'a, kuma idan ya wuce kwana 3 shi kenan an riga an gama shi.
Kuma yaushe kwana ake yin sa?
Mace ce kaɗai za ta yi zaman makokin wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Ga mijinta shi ma.
Muktar Suleiman daga jihar Niger ya ce ya hukuncin sa tayils a makabarta?
Haramun ne, Annabi ya hana. Haramun ne, ko tiles ko siminti, an gane ko plaster, duk Annabi ya hana waɗannan.
To alhamdulillah. Tukur daga Zaria ya ce tsakanin namiji da mace wa ya kamata ya sa turare idan zai fita?
Namiji ne zai saka.
Na'am.
An fahimta, namiji ne zai saka ya ado ya ci kwalliya, ita ko mace ta saka a gida ta yi wa mijin kwalliya.
Na'am.
Eh.
Alhaji Bello Amfani ya ce ustazai ba sa yanka ma 'ya'yansa haƙiƙa. Kada makallahu ba sa kawo zanin haihuwa yake cewa ko?
To ba sa abubuwa ne, ba sa taron suna, ba sa kaza. Kamar yadda na ambata, halal ne. Kawai al'ada ne wanda ya kamata a ce an fahimta, kuma yana daga cikin abin da muka ce ya kamata a samu fahimta.
Shi miji ba komai ya kamata ka ja ba. Akwai abin da zaka ga cewa ba addini ba ne, al'ada ce, amma tunda bata ci karo ba, shikenan sai ka haƙura ka bar shi gwargwadon iko. Kuma haƙiƙa ɗin nan in akwai dama a yi duka wayannan abubuwa, duka al'adu ne wanda yake ba wai sun ci karo da addini ba ne, abin da ake yi a cikin su ne suka ci karo da addini. To in akwai halin da za a kange waɗannan abubuwa na kurakurai ɗin sai a daina yin su, a yi haka ɗin, to yana da kyau. Yawa, amma dai ba
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malam na awa 2. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa 2, sannan muna godiya ga malamin mu a Sheikh Ibrahim Adam Almadani wanda ya ba mu lokacinsa awa 2 ya karantar da mu wannan ilimi mai matuƙar amfani. Allah ta'ala muke roƙo ya amsa daga gare shi, mu kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan shiri a kowace Alhamis, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya yawaita mana ire-irensu, ya sa da mu da su gaba ɗaya.
A sa yan uwana addu'a da an yi kidnapping ɗinsu a can ƙauye gida.
Na'am?
Yan uwana a sa su addu'a da an yi kidnapping ɗinsu.
Insha Allah. To Allah ta'ala ya sa ya gama da duniya da mu da shi da ku masu kallo gaba ɗaya da kuma saurare. Allah ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya baki ɗaya. Malam Ibrahim yana bayanin cewa akwai 'yan uwansa da suka Allah ya jarabce su da faɗa hannun waɗannan mutane masu garkuwa da mutane. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fitar da su lafiya, ya kuma kare musu mutuncin su da aƙidar su a duk inda suke. Allah ta'ala kuma ya fitar da sauran 'yan uwa da suke hannunsu, wanda muka sani da wanda mu sani ba, su ma gaba ɗaya Allah ta'ala ya kare musu mutuncin su da aƙidar su a duk inda suke. Wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin Usman Ibrahim, sai wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo Abubakar MC Arewa, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sallallahu alaihi wa khair.